Tahiyyatu barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikonsa da hikimarsa da yarjewarsa da amincewarsa ya azurta mu da haɗuwa wannan masallaci barka aka fi sani da masallacin Alhaji Yakubu da ke a nan tsakiyar gitara ta shiga lungu amma wai hawa Alhaji da ke a tsakiyar gari da hukumar kara da ke jihar Kaduna, Najeriya. 6 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi daga ka zuwa 1447, wanda da 4 ga watan 4 miladiya 2026 in saha. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a irin wannan lokaci mai albarka, munasabar ɗaya daga cikin aure, auren ɗaya daga cikin ɗalibai kuma 'ya'ya na malam wanda zai gabatar da karatu a yanzu. Domin malam muna da tafiya ta musamman tare da malam. Malam ya ce akwai auren ɗan shi, ba inda zai je, yana nan zai zo na yana da muhadara. Farko ma dai ɗauran auren, bayan ɗaura aure malam ya ce kuma ga muhadara da anin malam zai gabatar a yanzu. Biki ne na Muhammad Ahmad, wanda in Allah madaukakin sarki ya yarda malamin da zai gabatar da karatu a wannan lokaci a shi zaune tare da mu, Malam na Tahir Sunna, a irin wannan lokaci. Kuma maudu'in da malam zai nika a kai shine sunnonin aure da bidiyoyinsa, duba da yanayin yadda abubuwa ke faruwa a cikin al'umman mu na abubuwan da ake saki wanda yake shine sunnar aure, a kama wasu abubuwan da sunan al'ada ko kuma zaton cewa biki ne. So insha Allah rabbi malam zai mana karatu wanda zai amfani ango kai tsaye tare da mu masu sauraro da ma masu kallon mu a kafofin sada zumunta insha Allah rabbi. Da haka muna roƙon yan uwa da sai halarci wannan guri da yi amfani da ko a yi sauraro da kunnen basira, haka masu kallon mu da bibiyan mu a yi mana adalci wajen sauraron abin da malam zai faɗa na hakika wajen fahimta da yin hukunci da abin da malam ya sharato na hujjoji da karatu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sauraron abin da yake daidai. Malam Fatabdul mashkura.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa, wato abokansa, da waɗanda suka bi ta farkinsa da kyautawa har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa akwai munasaba da kuma ainihin wato a arashi da aka samu na gabatar da wannan karatu saboda alaƙar samun ƙaruwa na aure wanda ustaz kuma alhafiz kuma graduate ƙofa ko Muhammad Ahmad ya yi na samun aure a yau da aka samu ɗaura masa aure da amaryarsa Rukayya, wanda muke fatan Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Muna fatan dukkan wata fitina Allah ta'ala ya kauda ita. Muna fatan Allah ta'ala ya azurta su da zuriya tayyiba wanda musulunci zai alfahari da su kuma su amfane su duniyarsu da lahirarsu. Yan uwa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa za mu nazari insha Allahu ta'ala akan sunnoni da kuma bid'o'in da ake yi a wajen auratayya, wanda kafin sannan kada manta ina gabatar muku da sallama ta ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne wanda yake kayyim, yana da faɗi ƙwarai da gaske, Kuma sai dai mu tsakure akan abin da za mu tattauna kawai a iya ɗan lokacin nan, wanda saboda faɗinsa nake ganin zan buƙaci in baku uzuri. Akwai ƙarancin bincike tare da ni, ga sharrin shedan, saboda haka za ku iya samun kurakurai masu yawa. Idan kun ji wannan kuskuren, to daman mahallinsa ne, na ba da uzuri. Idan kun ji kuwa na yi daidai, to dacewa ce daga mutakatar daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi min shi, wanda shi muke fata Allah ta'ala ya datar da ni da gaya muku abin da yake daidai. A kai tsaye zan yi tsakure ne daga wani littafi da na rubuta da hannuna da izinin Allah, wanda wannan littafi na rubuta shi ne bugu na farko da bugu na biyu a shekara ɗaya na buga su, shine a 2008, shekarar da Allah ya nufi da kammala digiri na na farko. A wannan lokaci na rubuta littafi mai suna "Shin aure ibada ne ko al'ada?" To na yi tsakuri a littattafai da ɗan dama a wani lokaci. Bayan Alƙur'ani mai girma, akwai littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatul Mutahhara na Sheikh Muhammad Nasir Albani, akwai Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, akwai Dalilin Zaujain, akwai Sahih Bukhari, Sahih Muslim da wasu daga cikin ainihin wato tafsirai, da kuma littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalifatu Ashabul Jahim na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, da littafin ainihin wato Sahih Fiqh Sunna na Abu Malik, wanda Sheikh Malam Uthaymeen ya masa sharhi, da Ibanatul Ahkam da sauransu. Wayannan su ne kaɗan daga cikin maraji'in da ne amfani da su a wancan lokaci. Na kawo wannan ne saboda zan tafi ne kai tsaye zuwa ga abubuwan da batutuwan, wanda duk wata gaba da kake bukatan ƙarin bayani, insha Allah in ka duba wannan littafan ko ka nemi kwafi ɗin littafin, insha Allah za ka ga yadda na shirya su a babi babi. To yan uwa, a karan farko dai wannan muhadara ba za ta yi maimai ba ne akan abin da a saba gaya mana, ma'anan aure, manufar aure, dalilan aure da sauransu. Yanzu kai tsaye mun gamsu da duk arzikan da malamai suke ce mana. Ga ainihin wato yan uwa da suka ɗauki wasu nuqat a Facebook da kuma social media suna ta gabatar da karatuka, sun sa littattafai masu yawa yawa, wanda tsakani da Allah wannan darussa suna da matuƙar fa'ida, ciki har da wanda shi kan shi mai girma sakatare, shi mai gabatar da taro a yau, shi ne Malam Suleiman Yahya, wanda Allah ta'ala ya ƙara masa basira da hazaƙa, da shi da 'yan uwansa da abokan karatu sukan samu lokuta suna gabatar da karatuka, kuma karatukan suna fita fes, kuma abin da suke tattaunawa abu ne wanda yake contemporary issue na aure, abubuwan da su ne ya kamata a tattauna su. Wannan sun wadatar gaskiya. Abin da za mu mai da hankali akai, yan uwa, shine kamar abin da a faɗa a karan aure dai mun san cewa aure dai ibada ne, kuma duk lokacin da aka ce aure ibada, ana nufin wani abu ne wanda Allah ta'ala ya umarni da a yi shi. An sha gaya mana wayannan ayoyin, fankihu ma taba lakum wa ankihul ayama, duk wannan hamun haddace su. Wannan sun ishe mu dalili da ke nuna cewa lalle Allah ta'ala yana son aure kuma ya yarda da ayi aure. Wannan shi ya mashe shi ibada, musamman mu duba ta'arifin da malamai suka yi wa ibada, wanda Ibn Taymiyya yake cewa ibada shine gamamman suna ko kuma wani gamamman suna ne wanda ya tattaro dukkan wasu abubuwan da Allah yake so iya da shi. To aure kuma yana cikin abin da Allah yake so iya da shi, dan ya ambace shi kuma ya umarni a yi shi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci aure, ya yi umarni da a yi aure, musamman ma ya keɓance matasa inda yake cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kun gani, ya ja hankalin matasa musamman saboda su ne suke kan shekaru na haɗari, wanda daga wannan shekarun ne zaka iya barar da rayuwarka gaba ɗaya, kuma zaka iya kai mata kyakkyawan tsari, kai mata zubi mai kyau. Duk wanda ya samu matsala a irin wannan shekarun, to ya samu dameji. To saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa ga matasa. To yan uwa, fallan aure ana ta gaya mana, Akwai lada, akwai kaza, ga hadisai mai bayani akan duk wanda ya ciyar da iyalinsa yana da lada ƙiraɗi, duk loma ɗaya ƙiraɗi da sauransu. Sannan kuma muna jin hadisan da ke bayani akan duk wanda ya kiyaye aure to ya samu ainihin wato rabin addininsa inda har ya kiyaye shi. Kuma an faɗa haka ne da an nuna maka kiyayewan abu ne wanda yake sai kayan aiki tuƙuru. Wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu ƙara kula da shi. Duk waɗannan mun gamsu. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Abubuwan da ya kamata mu fi mai da hankali akai shine kurakuran da ake yi da kuma abubuwan da ya kamata a kiyaye a wajen al'amuran aure. A karan farko dai yan uwa, aure baya kulluwa dole sai an sami cikan abubuwa guda biyar. Babban malamin Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a littafinsa Minhajul Muslim yake cewa shika-shikan aure guda biyar ne. Yace na farko sai an sami muhallin aqdi. In a ce muhallin aqdi, su ne su wa'anda za a ɗaura wa auren. To sunna ta nuna cewa izanto cewa akwai wanda za a ɗaura wa auren hadir ko kuma hayyan yurzaq, ya zama rayayye ne, ko da yana wani gari, amma ya zama ba harami ya shiga ba, ba aikin hajji yake yi ba. Domin wanda ya shiga harami to ba a ɗaura mai aure, walau a masallacin haramin za a ɗaura ko kuma a'a yana can ne ya aiko a ɗaura mishi, a'a. Saboda haka wannan kenan. Da haka yana buƙatar a samu shi wanda za a ɗaura auren. Kar a ce jaririn da yake cikin wannan in namiji ne to an ba shi auren da shi za a ɗaura. Wannan gararin ba a yin shi. Shi yasa shi Malam Ibn Taimiyya, Shekul Islam, shi ya ɗauki babin aure ma ya manna shi da babin buyu, ma'ana babin kasuwanci na yarjejeniya, na yadda ka yadda. To duk sharaɗin da haja take da shi da cinikayya yake da shi, to ya ce aure ma yana da shi. Shi yasa ba a cinikin kayan da ba a gan shi ba. Shi yasa matar da zaka aura sai ka ganta, ita ma sai ta ganka. A daidai wannan gaban, kurakuran da aka dinga yi a da, Allah ya gafarta wa kakanninmu, wanda za a ɗaura ma yarinya aure ma ba taɓa ganin mijin ba. Wannan su kuma sun yi ne a nasu hikima a na dalilinsu, amma dai kam ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ɗaura aure da wanda ba a gan shi ba, dole sai an samu muhallin akadi. Saboda haka ita matar izanto tana nan, shi ma yana nan, a tabbatar da rayuwarsu. Saboda ɗaura aure ga wanda ba shi raye to yana haifar da matsaloli. Na farko ma dai tukunna, ƙila ya riga ya mutu ko bai da lafiya yana gargara, a ce za a ɗaura mai aure. An ɗaura aure sai ya mutu, to kun ga za a shiga tattaunawa. Yanzu maganar takaba, maganar kaza, maganar gado, kun fahimta, issue zai taso. To shi yasa shari'a sai ta ce to kar a buɗe ƙofar wata shubha, to ya zanto cewa akwai wanda za a ɗaura auren da ransa da lafiyarsa, sannan ita ma da ranta da lafiyarta. Ba a ɗaura aure ga mutumin da bai san hayyace shi ba, ko in ma yana cikin maye ko kuma bai da lafiya, rashin lafiyar da hankalin shi ke gushewa. Dole sai ya zanto yana cikin lafiyarsa, ya kuma san me za a yi, domin zai iya sakinta, zai iya cewa ma shi bai san da ya aka yi ba, wannan aure ya samu matsala. To ba a bukatan wannan, dole sai mai lafiya. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani yan uwa, abu na biyu shine suka ce dole sai an sami sadaki. Sadaki sai an ambace shi. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana cewa sadaki wajibi ne, kuma yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya umarni da a bayar na ƙintar, wato curin dukiya, dami na dukiya, dunkule rafa na dukiya, a dunkule a ba mata a matsayin shine sadakinsu. Ina daga cikin abin da malamai suka tattauna, dubi da riwayoyi da suka zo daban-daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta cewa sadaki zai iya zantowa wani abun amfani matuƙar ita matar ko yarinyar da iyayenta sun yadda, yarinya ta yadda wannan abin izanto sadakinta, wannan ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya halatta za a iya sanya kuɗi zai iya zama ainihin wato sadaki.
Domin sahabin da ya zo ya nuna yana son wannan mata da ta kawo kanta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce je ka nemo wani abu. Ya je wawuka bai samu kuɗin ba, ya ce je ka samu wani abun amfani. Ya ce walau khatama min hadidin, ko da ko kuwa zobe ne na bakin ƙarfe. Wannan ya nuna cewa kenan za a iya, in babu cash za a iya samun kind, za a iya amfani da wasu abubuwa na masarufi, wani abu wanda yake valuable mai kyau. A yanzu zamanin nan mace za ta iya cewa a bata ko iPhone 16 Pro Max, na'am, ko a sako dai ƙasa ƙasa Joni, kai Joni ta yi arha da yawa, amma dai Jonin ma za a iya jona da ita, mun gane ko? Saboda haka za a iya yi, tun ga wancan riwayar slifa ma sahabiya ta yarda da slifa ya zama sadakinta. Saboda haka duk ya halatta. Sadaki zai iya zama kwadago, a zo a yi jinga, kwadago ne, za ka yi aiki ko za ka yi mana kiwo yadda Annabi Musa ya yi a Madiyana ko? To amma fa ku fa wannan aikin kiwon fa da fa za ku buga lissafin da ya yi na shekara 10 nan fa, kuɗin nan fa da yawa. Ku tambayi iyayen mu Fulani, ko kuma ce sirkan mu Fulani ko, ku tambaye su nawa in za su ɗauko mai aikin kiwo nawa suke bashi, ko dabbar in za su fitar da ita. Yanzu kai valuing ɗin wannan sanuwar da ake bashi, ɗan maraƙin da ake bashi, ka yi shi by 10 ka gani, sai ga miliyan nawa zai tara. To kaga kai ka ɗauka cin banza ne. To kun ma jima ashe ma kwadago ma zan iya zuwa ma in zo muku kwadago. Eh, in kai magini ne zan iya cewa zo ka gina min gida ko bene yawa, don haka in ka gama, amma ko sisi ban baka ba, zan dinga baka abincin na ma kara irin ta Bahaushe, amma ko taro ba kuɗin sallama, kai za ka sallami abokan aiki. Don haka in an kammala gini to zan baka auren yata. Ina fatan mun gane. Yar kuma ta ce ta yadda. To ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa kwadago zai iya zama a dubi da abin da ya faru. Sannan ko bayan wannan sadaki zai iya zama ainihin wato hata karatu, za a iya ɗaukan karatu, karantar min da yan nan yawa, ta haddace Qur'ani, a ta iya sauka, a ta karanta suratul Baqara, Ali Imran ta haddace, kamar yadda aka yi a wannan hadisin na Bukhari. Wannan duk ya halatta. Mu kuma a yau sai aka samu akasi, shine sai zama malaman da ma suka koyar da ita tun daga babbaku farfaru, ta yi saukan farko, ta yi hadda da riwayar Hafsu, Warshu, Qalun, waye, Bazzi, Kumbul, Susi, ko ba ka ba ne, duk ta gama haddacewa, ta yi wa'annan riwayoyin, ta je wa musabaka har ta zama gwarzuwa. Yau sai gashi, sai ga mahaddatan yan matan na ana ta kalanda da su, an ce ba muji. Kaga wani mai ai ba su rasa masoyansu ba a cikin malamansu, an rena malaman ne. A tuntuɓa mana malaman ba wanda yake son su. Kaga wannan ba daidai ba ne, kuma wulaƙanta mahaddata ne. Na ga a ta kalanda su, wannan gwarzuwa ta shekara ta kaza, wannan gwarzuwa ta shekara ta kaza, wannan yar Maiduguri, yar Kano, yar Kaduna, yar ina ne, duk ga suna an jera su, an ce kuma duk wayannan duk ba muji. Kaga wannan ba daidai ba ne, an wulaƙanta mana su. Yawa, ba su rasa manema ba, kila irin high test ɗinsu ne bai zo ba. To kaga an samu matsala kuma ana. Saboda haka ya kamata mu kalli wannan gaba wajen abin da ya shafi sadaki. To ya halatta zai iya zama ɗaya daga cikin wa'annan. Kuma sannan sadaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi ainihin wato albarkan aure shine wanda aka sauka a cikin sadakinsa. Sauƙaƙawa kuma ana kallon ƙarfin mijin ne. Kuma sannan sadaki haƙƙin ita yarinyar ne, iyaye ba sa taɓawa. Sannan idan uba yana so zai taimaki shi wanda za a aurawa, ba shi da hali, zai iya ɗaukan wani abu ya bashi in yana so ya taimake shi, ko ƙila yaransa ne ma da yake masa aiki ko a kamfani ko a shago, zai iya ɗaukan wani abu sai ce wani ga wannan je ka kai a matsayin sadaki. Kun fahimci wannan? Ta yadda in a zo dawowa ba uban za a kawo fa, yarinyar za a ba, nata ne. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu sani yan uwa. Kuma irin wannan abun mutanen da sun yi wannan, ba su da karatun da yawa, amma malamai sun fassara musu kuma sun yi shi a aikace. Saboda haka iya daga cikin abin da ya kamata a yau ɗin nan mu dinga ɗabbaka shi, shi ma sunna ta tabbatar da shi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya nuna man cewa mafi albarkar aure shine wanda aka sauka shi, wanda aka sauka shi ne ta hanyar yin abin da ba tsanantawa mai ɗaukan ba, kuma sannan su kuma wanda suka ba da din su ma ba su takura ba. Da haka kowa zai dinga san barka kuma yana ganin cewa an kamanta.
Kuma shi sadaki da kuke ganin shi, ba a quantifying ɗin shi, ba a auna shi da wani abin masarufi na yau da gobe. A ce set ɗin kujeru yanzu kaza yake, a ce a'a, ai abu kaza da za a yi ma amarya, ba a sa shi a wannan lissafin, saboda muna nan zuwa daidai wannan gaba insha Allah. Saboda haka ƴan uwa, sadaki dai yana daga cikin abin da yake na sharaɗi na tabbatar aure. Sannan abu na uku da malam ya kawo a littafin sa shine yake cewa dole kuma sai an sami waliyi. Mace ba ta aurar da kanta, amma shi miji da zai ɗauki mata, shi wakili ake so ya kawo. Wakilinsa zai iya, shi kanshi zai iya wakilta kansa da kansa, sannan kuma zai iya sa ko amininsa, ko kuma zai iya sa wani kawunsa ko yayansa ko ƙaninsa ko baffansa ko ma dai wane ne a cikin wanda shi ya yarda da su. Kai zai iya cewa limamin masallacin ma, ni na yarda kai ka zama kai ne wakilina. Shi yasa zaka iya samun mutum ya je neman karatu a wata ƙasa, ya yi aure a can. Zaka iya samun mutum ya je neman kuɗi a wani gari, ya yi aure a can. Kuma ku da kuke ƴan uwansa a nan, kar ku jawo shi. Saboda haka na ɗan yi bayani domin sunna ta yarda da haka. Saboda haka domin muna bayani akan sunnan aure da kuma bid'o'in. Saboda haka kada mu ɗauka dan ba a gayyace mu mun je har Lagos ba, ko mun bi shi har Kwatano. Kun fahimta? Kamar shekaran jiya da na ga wani ɗalibin mu nan Farhan yayi, sai na ga hoton shi ya sai mun sallama, ya ce yanzu na ƙasar Gambia ne kuma aure zai. To kaga yanzu, to ni Gambia ma ta ina ma haka ne, ko ta ina za mu tafiya? To kaga wannan kawai sai dai kai addu'a daga nan. To saboda haka, to wannan kenan yana daga cikin. To da haka ya halatta shi namiji zai iya neman wakili, amma mace ba wakili take nema ba. Ita mace tana neman waliyi ne. Waliyi kuma shine wanda yake mahaifinta, shine a matakin farko. Inda tijuwa ce kuma ɗanta. Ina fatan mun gane, ɗanta. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa wajen zaɓen waliyi, ba mace bace za ta ce ni na zaɓi wane shine zai zama waliyina. A'a, mahaifinta shine waliyinta. To daga nan ne iyayen mace ta fuskar uba suke samo ƙarfi da tasiri. Ina fatan ku fahimta, wajen kula da yarsu da lura da ita da bibiyar al'amuranta. Shi isa ko da an samu matsala a aure, ba daidai ba ne mutane su dinga janye hannunsu akan tallafa ma 'ya'yan ɗan uwansu, ko kuma kai da kanka tun kana da rai don ka rabu da babarsu sai ka janye hannunka akan al'amuransu. Sai ran da kuma aure ya zo aka ce ku zo za a ɗaura mata aure, daga lokacin kuma sai kuma ku ce za ku yi tutsu, za ku nuna iko, za ku nuna kaza, ko ku ce ba ku yarda da wannan mijin ba, ko kuma a'a ku nuna cewa a'a ku tsarin ma bai muku ba, ku sai an bi tsarin ku. Saboda me? Kila kuna so sai ko rama wani abu da ya faru saboda saɓani ya shiga tsakanin uwar da kuma uban. Kuskure ne wannan gaskiya. Mu dinga kallo wannan haƙƙin ita yarinyar ne, ku yi mata wannan walicin, domin ba faɗowa ce daga sama ba, ba zina aka same ta ba, tana da iyayenta, kuma iyayen nan ku ne. Ko an samu saɓani da babata wannan daban, wani abu ne daban, amma ita yanzu yarinya tana da haƙƙi. Shi yasa ba a so a dinga irin rabuwan tsiya ɗin nan. Yawa a ɗauke yara gaba ɗaya ba ruwansu da babansu, a'a su ko kuma shi ya riƙe su, ba ruwansu da babarsu da danginta. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Kuma shi yaro ko an raba shi da babansa ko babarsa, watan wata da kanshi sai ya nemi inda suke. Lokacin ma zai bayyana a can ma kai baka sani ba. Saboda haka ba a raba mutum da iyayensa. Saboda haka sai mu kiyaye wannan. Don haka yarinya tana da waliyi, tana buƙatar waliyi, kuma kasancewa shi wajibi ne. Idan mace ba ta da waliyi ta fuskar ɗan uwa na jini kamar masu musulunta, kun fahimta, ko wanda aka tsinta ko wani a makamancin wannan, to don haka shugaba sarkin gari shine waliyinta, ko kuma mai anguwa shine waliyinta, ko kuma limamin anguwarsu shine waliyinta. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda inda mutuwa ce ba za a ƙyale gawarta haka ba, dole liman da mai gari su za su haɗu a yi mata sutura, saboda musulma ce kuma an santa, ko ba a santa ba ma dai musulma ce. Wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu sani. Saboda haka samar da wali, a samu waliyin mace dole ne.
Kuma waliyin nan mun ce zai iya zama uba, zai iya zama ɗan uwan uba, yayyinsa, ƙanninsa, ko kuma ainihin wato yayyinta ita kanta, wanda suke babu aure tsakaninsu, shaƙiƙai ko li ummai ko li abbai, duk za su iya mata walici. Ina fatan mun gane. Sannan malaminta zai iya mata walici, zai iya mata walici. Sannan limami na anguwarsu zai iya mata walici, kamar yadda na faɗa da sauransu. Kowanne akwai dalilin da zai iya sa wani ya zanto wali idan babu wani. Wannan shine abin da ya kamata mu ƙara kiyayewa. Da haka abin da ke na bid'a shine galibi yadda ake yin aure a bariki. Na farko dai iyayen bogi. Yanzu jama'a, wala iyayen bogi ake. Ko a garin nan jiya jiya an ban labarin wani yaro ya je neman aure, komai har ya ba da kuɗi, ai komai, ashe duk iyayen da ya kai na bogi ne. Ga iyayen shi kuma suna da rai. Bal ma na ji labarin wani yaron ma jami'a aka tura shi, an tura shi jami'a kawai, daga can sai ya ninke kuɗin kawai ya je ya nemi aure. Da baban ya gano daga baya kawai sai ya ce to an ma fasa karatun. To kun ga wannan wani irin abu ne. A daidai wannan gaban ya kamata mu gyara kula-kulanmu. Wani lokaci matasa za su iya cewa suna son aure, amma kuma iyayensu kila suna da wata fahimta yawa. Kuma in dai uba da gaske shi ya haife ka, kuma uban nan ta hanyar halal ya same ka da dukiyar halal kuma ire ne ka, to zai wahala, zai wahala ya shirya maka wani abu na wahala ko na mugunta. Zai wahala. Kai zai fi son ma shi ya kwanciki kai ka hai, in dai uban fa na gaske ne. Ina gaya muku wannan. To wani lokaci 'ya'yan zamani su suke murɗa tunanin iyayensu kuma iyayen zamani. Babban abin da ake so shine ka tabbatar babanka ya yarda da kai, ya zama duk mu'amala za ku da shi gaskiya za ka gaya mishi. Kar ka bari ya bincika ya gano ƙarya kake. Idan ya gano ƙarya kake, ɗaya, biyu, uku, ba zai ƙara yarda da kai ba. Ina fatan mun gane. Shi yasa ko mai ka kawo mishi sai ya bincika, ko mai kawo mishi sai ya yi tunani. Amma akwai ɗan da idan mahaifinsa iya da shi, da ka kawo approve ne kawai, saboda shi da kanshi ma zaka ya ba da shaida ka a wajen abokansa, ya ce yaron nan na yarda da shi, wani yaron in ya gaya ma magana ko haka haka yake. To ana son a karan farko ‘ya'ya maza ku san da wannan. Kar kai tunanin wayanka da dabaranka shi zai baka abu, ko kai fassara cewa mahaifinka yana bibiyar ka ko yana gaba da kai ko yana son feluwa ɗinka. In kai wannan fassarar to kai kuskure. Sai dai in idan mahaifinka ya faɗa cikin wanda suka faɗa cikin kogin jarabawa. Ya akwai wanda suke iyaye kuma Allah ina jarabtar wasu yara da iyaye 'yan duniya. Shi kanshi uban za ka kai kafi shi hankali. To tunda in mashayi ne fa, in mashayi ne fa. Yanzu misali, dan gajeren misali, yaron da ya zo ya same ni ya ce, "Malam, babana yana harkan wiwi, ya ce wai in ban gaje shi a wannan sana'a ba sai ya tsine mu. Ni kuma gaskiyar magana ko ma me za in yanka ni zai, wallahi sai dai yanka ni." To ban tambaye ku, dan ne mai hankali ko uban? Kaga duka kun yi intifaki. Ina fatan ku fahimta. Kaga wannan uban ai sai dai addu'a. To wannan ba za ka tsammaci wani abu na alheri da a da zo akan ɗan shi ba in dai ta ɓangaren shi, saboda ya samu jarrabawa. To amma wannan a cikin iyaye 100, wannan kila bai wuce shi kaɗai ba ne, ko su biyu za a iya samu. Kun fahimce ni? To ba za ka ɗauki 'yan ƙalilan masu matsala kuma ka ce aka stereotyping, ka generalizing, ka ce da haka ake ba. Ba daidai ba ne, ba a yin kiyasi a haka. Saboda haka a nan gurin abin da nake jan hankali, ina nufin mafi yawa iyaye suna da kyakkyawan manufa da kyakkyawan tsari akan 'ya'yansu. Galibi ba wai dan ka koyi sana'a ka iya shine za a iya cewa kai tsaye za a maka aure ba, ko za a yadda kai aure ba. A'a, ana buƙatar kai kanka ma nunan hankalinka da kuma jagoranci. Kun san leadership training, jagoranci shi ma ana son sai ka koyi shi. Mace ba kawai dan ka kai shekarun da zaka iya mu'amala da mace, mu'amala da aure shine kaɗai ake kallo ba, sai an kalli ɗaya kuma gefe da gefen. Saboda ita rayuwar nan inda ka san tsallaka titi haka yake, sai an kalli nan, an kalli nan, an kuma kallon inda a fara kallo don kawai wani abu ya bullo. Ina fatan kun fahimta. Sannan sai a sanya za a tsallaka. To haka rayuwar take. Eh, ka kawo ƙarfi, ka da lafiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To amma kuma kila kana da wauta wajen tattali, ko kuma kana saurin fushi, nan da nan zaka iya mamake musu yan mutane. A'a, ba a buƙatan wannan. Ina fatan kun fahimta. Ana buƙatar sai ka koyi haƙuri. Kuma za a iya ganin haka ne hatta mu'amalarka da ƙanninka da yadda kake yi. Kun fahimta?
Ila a'a, kana koyarwa, ya kake tafi da 'ya'yan mutane a aji? Ya kake class control? Ya kake managing aji? In an kawo maka ƙara, ya kake yi? In mata sun yi laifi, ya kake yi? In maza sun yi laifi, ya kake yi? In manya da ƙanana sun yi, ya? Wannan duk ana karantar mutum. Akwai wanda za a gan shi a natse, sai ka ce ka kyan wannan ya aure. To da ya aure ko sai gane ashe bai da kan gado, ashe da can akwai wani abu da yake ɓoyewa ko bai bayyana ba, sai da a zo a gwama shi tukunna da wata, kawai sai abubuwan suka hau tsunu. To shi yasa ake son matasa ku sani, ba duka magana ba ne in ka kawo aka ce ba a so, a'a shine kawai sai ka ce wannan enemies of progress ne, wannan ba san ci gaba na. A'a, ba haka ba ne. Ana samun kowane ba san ci gaban naka for sure, amma su ma galibi rowa ce take sa haka. In ka ji kanin uba ko wan uba ya soki magana, in ka kalli tsarin shi, kila za ka ga tsarin shi ko yana ganin bai da kuɗi ne, kai ka ta tago hidima, ya gudunmawa da zai iya bayarwa shi bai shirya bayarwa ba yanzu, da aka bari soki magana sai ya ce ma kai wannan magana a bata sai nan gaba. Kun fahimci wannan? Wannan kuma ba dalili ba ne gaskiya na shari'a. Yasa irin wa'annan muka ji labari mukan shiga mu je mu yi iyaye nasiha. Ina fatan kun fahimta. Idan ta irin wannan ne, akwai yaran da sun shirya komi ba in baka ba da gudunmawa ka ma, shi dai abin da ke so kawai ku goyi baya, ku je ku yi mishi wakilci, ku sa albarka, shikenan, shi bai buƙatar wani abu. Don dai irin wannan ne, to madalla da irin wannan. Kar ku damu, iyaye ku dinga haƙuri a daidai wannan gaba. Shi ma kuskure ne da ake samu ta ɓangaren iyaye, su kiwa yaro wakilci ko su karɓi maganarsa bayan yana da hankali, ya kuma zaɓo yarinya mai hankali mai nutsuwa wanda addini iya da aure ta, amma saboda san rai ko kuma a'a wan uba yana da wata ƴa da shi ke so a yi haɗi. Ina fatan ku fahimta. Sai soki wanda yaron ya kawo, domin in an kore waccan sai ya shigo da nashi. Ba a yin haka. Ku ne za ku yi hikima tun farko, ku yi tsarin da za su haɗu su saba da juna tun da gidansu ɗaya, ko ba haka ba ne? In suka saba juna suka daidaita kansu, ku da kanku sai ku zo sai a tuntuɓe shi, ko da ya kawo magana sai a karɓa, shikenan sai ku yi abun ku salin alin. Ai ana samun wannan abu. To wannan shine galibi wani lokaci ko haɗin zumuncin ake so a yi, mu yawanci ba mu iya haɗawan ba ne. Ina fatan kun fahimce ni, ba mu iya ba ne. Saboda haka muna ɗaukan abun ne kamar tsarin da kawai sai dai iyaye su haɗu su isu kawai su yanke. Yaran yanzu kuma kowa na nashi tunani. Da mutum zai iya kaiwa shekara 30 bai kan shi wani shawara ba akan wani abu, amma yanzu kuwa, yanzu matasa yanzu yan shekara 15 ma sun yi kansu wani tunani. Yan 15, ina gaya muku, sun yi kansu tsari. To yana da kyau iyayen yanzu da Allah mu fahimci yaranmu na yanzu. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin abin da malam ya kawo a ike cewa bayan an samu waliyi, sannan kuma da buƙatar a samu abin da ake kira siga. Siga shine a zo a yi jawabi na nema, jawabu talab, jawabi ne na nema, kai applying a gaban shaidu, sannan kuma a approving, a accepting kenan a gaban shaidu. Ina fatan kun fahimta. Da haka wakilin miji ko ango shi zai zo ya ce ina neman auren wance ga ɗana, ɗana wane. A nan sannan sai su shi kuma shi waliyinta sai amsa ya ce to ni waliyin wance na amince da bawa wane ɗanka aure a kan sadaki kaza, sannan sai a ambata, sannan sai a kai masa. Kai kuma wanda zaka amsa sai ka ce ni wane na karɓan ma ɗana wane auren wance a bisa wannan sadaki, kuma insha Allah zan kai masa. Ina fatan mun gane. Shikenan wannan siga ya tabbata. Kuɗin nan an bayar, sai a ce eh an bayar. In ba a bayar ba sai a ce ba a bayar ba, domin zai iya zama na kadan ko ajalan. Kun fahimci wannan ko? Ba sharadi ba ne dole sai an kawo kuɗin yanzu yanzu. To kun ga kenan ina masu lissafin kujeru kenan, in bashi ne fa kenan kun ga maganar kujeru ba su taso ba. To saboda haka daman asalin dukiyar ta yarinya ce, ko da bashin ne da an kawo daman ita din za a ba, ba kujeru za a ba ba. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, lokacin da aka yi wannan to sannan sai a ce shaidu. To kun ga su ya cikon na biyar. Da haka kun ga mun yi magana akan muhallin akdi, mun yi magana akan sadaki, mun yi magana akan waliyi, mun yi magana akan siga, sannan sai mun yi magana akan shaidu. Ina fatan mun gane. Wannan su ne shika-shikan aure guda biyar. Idan aka samu waɗannan abubuwan to su ne aure ya tabbata. To a tsakanin waɗannan shika-shikan guda biyar Samun ga wanda za su yi aure, ga sadaki an kai, shikenan al'ada sai ta shigo. Al'adar shine na farko shine sai a ce za a sa rana, wanda a shari'ance ya kamata ana kawo sadaki, in an kawo, in kuma an ambata an yadda za a bayar, kawai a ɗaura aure nan take. Wannan shine asalin sunna. Ina Ahlus Sunna wal Jama'a? Ina salafawan ne? To saboda haka ba kun taba ji ba, ko a yanzu za ku ji sun fara ɗabbakawa. Daga zuwa tambayo aure sai a kira yarinya, sai a ce, "Ke kina san shi?" "Eh." "Wani kin san da maganar shi?" "Eh." Kaza kaza. "Eh." To kawai salati 10 ga annabi. Kawai sai dai sai a dawo da mata. Abokin mu an haka yan shekarun baya a Sokoto, daga zuwa a haɗuwa ta MSS, daga zuwa rakiya, kuma daga nan a gaisa da iyaye, sai aka ce, "Au, shine wannan?" "Eh, shine." "Eh, shine Amir ko?" "Eh." "To ai shikenan, bismillah, daman wannan shine waliyinta, ko kuma daman kun zo a shirye." "A ai ba mu zo da, ai ba mu zo da, ai ba komai, kwa iya turowa, ga account number, ga OPay." Nan da nan aka daura aure, wallahi sai aka dawo da mata. Shi kuma kira iyayensa, yi musu bayani, yace, "To ni dai kaddara aure ta sunna ta kama." Wallahi ga sunan da 'ya'yansu kuma alhamdulillah, ba wani wahala, ba a wahal da kowa ba, kuma aure ya kullu. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, al'adarmu ta gudanu akan cewa ana sa rana. To wajen sa ranan nan, shi kanshi wannan kuskure ne a dinga sa rana da tsawo, sa rana shekara guda, shekara 2, wanda in namiji yana da hankali, in ka ji an sa maka rana irin wannan lokacin, ko dai a hanya ana so a samu matsala da kai, kawai za a safaya taya ne da kai. Kar ka ce ba a yi ka ba, an yi ka, ka buga fosta, ka yi komai. To amma ran da za a yi primaries, ina gaya ma, in dai wani abokin takara ya shigo, ba wani an samu wani, to ina tabbatar maka za a ki faɗi kwala. Magana gaskiya, idan mutum ana yin sa, to ba ma a jan lokaci, sai dai a juya a kalli maslaha nashi, a tambaye shi, "Ka shirya gidanka za ka zauna ko gidan haya ko gidanku ko wani abu makamancin haka?" "Eh, alhamdulillah, ba komai." Nan da sati 2 yayi, sati mai zuwa fa, gobe yanzu za a iya ɗaura, ka yadda? Eh. Ko a ɗaura yanzu amma tarewa lokaci kaza, ka yadda? Eh. Shikenan. A'a, zan tafi sabis. To sai a ɗaura, sai ka tafi a matsayin kana mata. Da ka dawo shikenan, kawai sai a tare. Ka yadda da haka? Eh. Duk shari'a ta yadda da wannan. Kun fahimci wannan ko jama'a? Za a iya yi. A'a, za ta ne ko a bari sai bayan ne ko a ɗaura auren yanzu inda gaske ana son shi, a ɗaura. Tarewa sai ta gama jarabawa. Eh, yayi. Shari'a ta yadda da wannan, saboda yadda ne, ka yadda, na yadda. Kuma ya halatta in aka yi wannan tarewa ne ba a yi ba, ya halatta in ya zo suna da ɗakinsu inda suke zama, in ma kwana zai a gidan ya kwana, tarewa ne dai ba a yi ba. Ina fatan ku fahimta. Ya halatta duk mu san wannan, saboda an ɗaura aure. Wannan shine abin da ya kamata iyaye mu dinga kallo, musamman irin masu kwalaman 'ya'yan sai sun yi boko. Ta yi bokonta da aurenta, ya yarda da ita, ta yarda da shi, yana bibiya, ya yi wa kanshi tsarin da zai ji cewa ba matsala. To amma sai an ta yin wasu abubuwa a kududdune har wasu matsaloli su dinga biyo baya. To wannan ba daidai ba ne. Ko kuma i zama akwai musguna ko yaudara ko dungu a ciki, duk ba daidai ba ne. Wannan sa cikin bid'o'in da ake yi wajen yarjejeniyan aure. Saboda haka ya da kyau a sani, sa rana da ake yi mai tsawo ba daidai ba ne. A dinga sa rana kurkusa shine daidai. Inda za a samu wanda za su iya ɗaura aure irin na Sa'id bin Musayyib da ɗalibinsa, madalla da irin wannan. An ɗaura aure da safe ko da yamma, an kawo amarya kuma bayan magariba ko bayan isha, shikenan. Wannan ya halatta, magabata sun yi. To ina daga cikin abin da muke so don Allah 'yan uwa mu dinga kula da shi wajen ɗabbaka sunnan nan. In kun ji mun ambata, wallahi kar ka tsaya kana tsammanin iyaye na yanzu wanda suke da tunanin da za su iya yin wannan abin. A'a, mu da ake gaya wannan, mu ne za mu fara ɗabbaka shi akan mu. Ina fatan kun fahimta.
Daga nan ne sai a fara samun gyara. To sannan iya daga cikin abin da ya kamata mu sani, idan har aka samu wato masoya guda biyu aka sa rana, wanda mun ce sa ranar al'ada ce, to ku sani duk fa abin da ya biyo baya na ɓanna, to iyayen ku kuke da alhaki, wanda ku kuka ki a zo a ɗaura auren, kuna da alhaki. Na biyu, kai da kake neman auren, ka sani cewa lokacin da aka ce an sa rana, to bata zama matarka ba har sai idan an ɗaura aure. Shi yasa ake magana akan a ɗaura auren a lokacin da komai ita tabbata, shikenan sai tarewa, sai a sa wani lokacin daban, sai zama tarewa wata hidima ce ta daban, ɗaura auren kuma shi shari'a ta sani. Ina fatan mun gane. Matsalar da ake gudu kar ta faru, to kun ga shikenan ba za ta faru ba. Amma an sa rana, an riƙe kuɗin mutum, amma ba zo an yi siga ba, shaidu ba su bayyana ba, kun ga sauran sharuɗan aure ba su cika ba. A haka sai ga an ce yarinya tana ciki, an yi aure da ciki. Ta yaya aka yi? Irin wannan abu ne da aka yi, kuma iyayen ne suka ja. Da kuma mu da muke neman auren, mu san ba mu san haƙƙinmu ba. Galibi mu maza da muke neman aure ba ma iya yin wani magana mu nuna mun san shari'a a lokacin da muke neman aure. Kawai ga mu nan, kawai raƙumi ne da aka ladin da aka ja mu, kawai sai mu bi. A'a, ba haka ba ne. Idan an ce ai sai kaza, sai kai ma sai ka ce to ai ni ma ina da fahimtar kaza, ya kamata a dubi wannan maslaha. Kai ma ka shigo a tattauna da kai, ko ka aika da saƙonka, kai ma ka san shari'a daidai gwargwado. Me ake gudu? Shari'a ga abin ta sani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi falaysa lil mutahabbani illa zawaj, babu abin da ya saura tsakanin masoya guda biyu sai dai magana aure. Shi yasa ba a san soyayya ba, wannan soyayya soyewa ake yi. Kuma duk wanda kaga an ce ya soye tun a duniya, kai ka san an samu matsala, balle ne ainihin gashi ko na zuwa. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata kowa ya sani, yan uwa, game da abin da ya shafi a ainihin wato shiga-shigan aure da bidiyoyin da ake wajen kula da su. Sannan iya daga cikin abin da ya kamata mu sani, yan uwa, wajen al'amarin auratayya, to akwai wajen ranar ɗaura aure. Idan an zo ɗaura aure, asali ɗaura aure shi fa wannan taro da kuke gani ake yi, a kira wani, a kira wani, a kira wani, duk shaidawa ne kawai. Asalin shaidu ko mutum biyu ma sun isa, mutum biyu sun isa. Al'ada ta zo da wani tsari kuma yana da kyau a samu shaida daga ɓangaren uwa, dangin uwa da kuma dangin uba. Shi yasa wannan goron da aka kakaba maka kai ake ta rabawa, sai ka samu dama in a zo rabo sai a ce to ina dangin uwa, ina dangin uba, ina kakanni, ina malamai, ina waye, sannan sai a ba mutane. Ba haka ake ba? Duk da ba shari'a ba ne, shari'a ba san wani goro ba ita. Har dabinan ma da ake kawai wannan ana bayarwa ne saboda al'adar Bahaushe na kara da girmamawa da kuma sa mutane su iya riƙe wannan ranar kar su manta. Ina fata mun gane. Sai ka sun ce ai mun ci goron wannan bikin, ai mun tauna goron, ma'ana ba su manta ba. Kun fahimci wannan ko? Duk dai a cikin ƙarfafa shaidan ne, amma ba sharaɗi ba ne. Shi yasa akwai masallatai da yawa na Ahlus Sunna, an kaje wasu birane, saboda haka zaka je ka samu ainihin ba ma a karɓan goron. Satin da ya gabata, wancan Juma'a, ina Katsina, masallacin Kandahar, na je karɓo auren ƙanina. Kan ma mu buɗe but a ɗauko ta dema da wani waye da tunan ɗaura, an ɗaura, ba ruwansu da wata alewa. Ƙarshe kawai ku za ku zaɓi suwa za ku ba shi ku kai da kwa abun ku. Ƙarshe dai haka dai kuka ɗauka a ba iyayen, a ce gashi ku je ku ba ƴan uwa. Duk dai asali daman ba a ce dole ba ne. So aka mu gane cewa wannan goron da ake rabawa gaskiya a al'ada ce kawai dai ana yi ne don kyautawa da kuma mutane su riƙe shaidar nanas. Saboda haka dan ba a ba da goro ba aure ya ɗauru, abin da nake nufi kenan. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani ranar ɗaura aure, ɗaura aure ba shi da wani rana da aka ware a shari'a a ce rana kaza, sai dai an ce ka kiyaye ranar ainihin wato lokacin aikin haji, mun gane ku, sai sauran kwanaki na ibada wanda ake buƙatar kowa ya natsu ya yi wannan. Da haka in ba wa'annan ranaku ba, to ina daga cikin abin da ake so mu sani cewa ko ran Juma'a, ko ran Talata, ko ran Litinin, ko ran kaza za a iya ɗaura aure, ba sai Asabar, Lahadi ba, wanda galibi maslaha ce ta ma'aikatan gwamnati.
Ake ta kallo. To kuma yanzu aikin gwamnatin ya mutu. Za ka yanzu sa aure ma ran Asabar ban ga dalilin shi ba. Ina fatan mun gane. Da haka jama'a dinga samun aure ran Litinin, ran Talata, ran Laraba, ran Alhamis, ran Juma'a a sa mana. Mun gane ko? Kuma sannan ba a ce lalle sai bayan azahar ba. Azahar din ma sai ta nuna, wani lokaci ma sai ta ruɓa, musamman in ka je riga Fulani. In a ce ma ɗaura aure ƙarfe 1, to ka bari sai ka yi la'asar za ka tafi. A haka ne ko ba haka ba ne? To wannan shine abin da ya kamata da Allah mu dinga lura. Saboda haka to duk wannan da abin da nake nufi, ku gane shari'a bata ayyana wata rana cewa dole sai a wani rana ne ake ɗaura aure ba. Sannan kuma shari'a bata ayyana wani lokaci ta ce sai bayan azahar ba. Bayan sallar asuba za a ɗaura aure, bayan magariba za a ɗaura aure, bayan isha'i. Mu a nan Kano da magariba ana ɗaura aure, ana sallar isha kuma a kai amarya, an sallami kowa. To mu a nan fa, mu a nan sai a ta maganganu a saboda wayewa ce bata zo mana ba. Amma daga kanmu ya kamata mu fara. Mun gane ko? Daga kanmu ya kamata mu fara. Kuma sannan irin wannan ya taimaka a su magabata wajen toshe hanya na zina. A cikin magabata akwai wanda yarsa ya gani wani ina tambaye ta ma yake, da ya tambaye ta ya ce, "Kina son sa ne?" Sai ce ba magana soyayya suka yi ba, amma dai eh, tana son shi. Shikenan kawai sai aika mishi ya ce kawai ya zo. A nan da nan aka daura aure. Ina fatan kun fahimta. Kai ba ma nan ba ma, akwai malamin a Jami'ar Bayero, shi ma da ya zo ya ga yashi yana shigowa da motarsa, ya haska su da fitila, sai yaron ya gudu. Shikenan sai ya shiga gida. Yana shiga ya ce, "Ke eh, wane ne wancan?" Daga sai ce dan gidan wane ne. Ashe shi ma baban shi malami ne a jami'a. Kawai sai ce, "To zo shiga mota." Sai ta shiga mota, sai ya fito da motar, sai zagaya, sai ya je gidan yara. Ga baban shi ya fito, aka gaisa, aka ce, "Ca mu shiga falo." Suna zama aka ce, "To ina wane yake?" Ya ce gashi. Ce, "Ba kai na haska ba?" Ya ce, "Eh, ni ne wallahi, na so sa kai." Ce, "To ba soyayya bace tsakanin ku?" Ya ce, "Soyayya ce." To ya ce, "Farfesa, kaji?" Ya ce, "Na ji wallahi, ai ka san yara waye kaza." Ya ce, "To ai ni ba maganan yara na zo ba, magana ne na kai ne ubansa ne, ni ne ubanta, da haka ni na bashi, ka karɓa mishi." Ya ce, "Na karɓa." Ya ce, "Sadaki daga baya a kawo." Ke eh, na fa kawo ki kenan wallahi. Sai zuwa gida i kawai ce, "Ke, zuwa gobe da safe ku dan haɗa musu yan kayayyakin da za ku je ku kai mata." Na kai ta gidan mijinta kuma ta zauna. Su Umar Sani Fagge, professor, shi shaida ne, shaida ne, ina gaya muku, a Jami'ar Bayero an yi wannan abu. To saboda haka, to kaga wannan shine maganin samarin shaho ko? Da haka in zaka nemi aure, ka san gidan da zaka je. Shi yasa bari in ga muku samari, wallahi akwai gidajen da har yanzu akwai gidajen da kan ka je neman aure ka tantance kanka, kai wa kanka screening. In ka san wasa zaka je kan ma ka fara. Akwai gidan da kana zuwa kace kule cas za a ce, musamman idan ka cancanta, ba maganar wasa. Ina fatan kun fahimta, musamman a irin yanzu da mazajen kirki suke tsada, su ma matayen kirkin suke tsada, kowanne suna tsada, kowanne suna wahalan samu. Ga mu nan da yawa tirs, amma nagarin sun yi wahala ƙwarai da gaske. To mu kula da wannan dan Allah yan uwa. Shi ma kuskure ne da muke yi a cikin mu'amala aure. Dadewa ana soyayya ba daidai ba ne. Iyaye kuma su dinga ɗaukan proactive action irin wannan. Wannan shi sunna ta sani. Da zaran an samu masoya, yara suna son kansu, an bincika an tabbatar sun cancanta, shi kenan ai maganan aure, ba wani dogon magana. Ko dama da ake bayarwa a zo a yi khitba a tattauna, kawai na fahimtar juna ne, na cewa kai ka fahimci tsarinta, ita ma ta fahimci tsarinka. Ina fatan kun fahimta. Amma ita magana ta soyayya ta kaza, kai akwai wanda ranar farko haɗuwa kawai za ku yi ranar farko kawai sai kowa ya ji kawai ya nutsu. Ina fatan kun fahimta. Kuma yanayin yadda kai ka nutsu da mace, a yanayin ne da za ka yi programming kanka cewa za ka iya haƙuri da ita a kowane yanayi take, za ka iya haƙuri da ita. Shi za ga wani matar shi taitayin abubuwa iri-iri, sai ga yana cijewa, saboda tun farko ya ɗauka wa kanshi zai iya yin haƙuri da ita in dai a haka take. Ina fatan kun fahimta. Kuma mace duk iya bauɗewarta tana girma tana girma tana haihuwa tana, to.
To tana fara tara yara, ta fara samun sirkai, to sai ga ta natsu. Ina fatan mun gane. Idan ta samu tarbiyya kenan fa mai saiti. Amma idan ko ba tarbiyyar addini, to tana ƙara shekaru ne kawai, ta ƙara rikicewa, ta ƙara bauɗewa. To irin wannan ba a zama da su su kaɗai, sai ka samu mata abokan zama. Ina fatan mun gane. In ta ƙi yin wani abu, sai wa'annan su yi. Ina fatan kun fahimta. To wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu dinga lura da shi dangane da abin da shafi a daidai wannan gaba. Sannan yana daga cikin abin da muke so mu haska wa 'yan uwa cewa wajen abin da shafi biki ɗin nan, bayan an ɗaura aure, za a ɗaura aure a kowane rana, a kowane lokaci. To sannan muka ce wajen biki, sha'anin biki, to yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye da shi 'yan uwa. Shi biki na aure ana son a nuna godiya ne ga Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da ya dace. Shi da namiji abin da aka ɗora masa shine yin walima. Wannan karatu da ake nasiha ce, munasaba ce, amma walima shine abin da za a ɗauko a ba mutane. Mun gane ko? Wannan ko bayan kwana 3 da tarewa, in mutum yana da wannan yanayin, in kuma mutane suna da uzurori, ran da aka ɗaura aure ma mutum zai iya yi a kowane lokaci zai iya, ba a ce tilas ba, amma mustahabbi ne a bashi sai kwana 3 da tarewa. Sannan sai ainihin wato sai a kira wasu wanda ake ganin an tanaji abin da za a iya basu, sai a basu abin da ya sauwaka. Wannan shine abin da yake na walima suna ta tanada. Za a iya ba mutane nama zalla in ka da hali, za ka iya ba su shinkafa, za ka iya ba su zoɓo, za ka iya ba su kunun aya, za ka iya ba su duk abin da Allah ya hore maka. Wannan shine abin da ya kamata. Amma fa kawai wani ya maimaita mana wani kuskure can da ai taɓa yi mana. Mun yi wannan karatun, wani kawai a can majalisi ya je kawo mana guguru da ban yi magana ba a lokacin, amma dai wannan ba sunna bane, cin guguru ba sunna bane. Saboda haka ba a walima da guguru jama'a. Saboda haka ka kawo mutane yau abinda su ma al'adar ta san cewa wannan an mutunta su. Ina ba ta mun gane. Saboda haka ko yaro ne ka bashi guguru ya ce wannan yawa, ka gani. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa walima shi aka sani. Sannan mata su kuma abin da aka sani shine za su iya su yi abin da yake na nishadi na su isu mata, na abin da shafi dindufa. Dindufa shi nasu ya zo da shi. A yanzu kuma ba mu san wani abu na zamani da ke makwafin dindufa ba, in dai ba wannan DJ mai dirja imani ba. To shi ko irin wannan daman tuni mun riga mun yi bayani akan cewa yin sa daman kafirci ne wa, ba maganan wai a'a bid'a bane ko kaza, kafirci ne, saboda kaya ne mazamir shaitan ne. Saboda haka kayan kiɗan shaidan shi kuma abin da ke haifarwa yana haifar da lalacewa da kuma batsa da tsokano fushin Ubangiji subhanahu wataala. Balatane uwa uba abin da ake irin su launching, mun gane ko, da irin su abin da ake yanka cake nan da ake yi, da hura wutan kendir da waye, da irin abubuwa da ake kukuna knock out da sauransu. Wannan kuma daman kai tsaye mushabahatul kufar ne. Duk wanda kuma ya kamanci da wasu mutane, to tabbas yana cikin su. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa dangane da abin da shafi al'amarin a wato bukukuwa da muke yi, na daga ciki shine irin abin da ake yi na irin gaisuwar sirkai ɗin da ake ko gaisuwar sirkai babu shi gaskiya a cikin sunna. Amma abin da ya tabbata shine duk wanda ya maka abin alkhairi, in ka ji daɗi, to ya halatta ka yi godiya. Godiya nan zaka iya ka yi kai da kanka, ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Wannan kai ka iya yi kuma ka iya tura wakilci. Wannan shi shari'a ta sani. Amma abin da ake yi na gaisuwar surukai ko yawon shi wannan gaisuwa, ango na yawo ana tattara mai kuɗi, duk da yake yanzu ba a yi, amma a wasu garuruwan ana yi, to ba daidai ba ne. Sannan abin da iyaye suke tilasta kansu su dinga haɗo wani kayan gara su ce za a kawo wa yarinya wai saboda miji ya samu sauƙi, shi ma asali asali wannan abin kyautatawa ce, mun gane ko, ta ɓangaren iyayen mace. Idan har babanta yana da hali, irin attajiri ɗin nan, kamar 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajiran binni, to su ne a da ake haɗa musu irin wannan abubuwan. Yawa, ga daro na shinkafa, daro na man shanu, daro na kaza, har nama, har wane ne, su cincin su waye, shine ake yin wannan. Amma wanda bai da hali kuma fa, shari'a bata kallafa mishi ba. Ina fatan mun gane. Da haka wannan gara kyautatawa ce. Da haka kar dan an ɗaura aure kai ango, amarya ta zo empty, ka zo ka dinga zumbura baki, ke dan cincin din ma, dan dubulan din ma da ake dan, a ba wani dubulan ba, a shari'a ba ce ta wani dubulan ba. Yawa, ka ɗauko nauyi ne na amanata, ciyarwa, tufatarwa, komai na rayuwarta yanzu ya tashi da kan iyayenta ya koma kanka. Ka yo gammu ka ɗauko, to don haka yanzu saukewa za ka yi.
Tana sawo kafa gidanka, to daga ranar aiki a ganka, har dubulan inda za a cika za ka kawo. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata iyaye kuma. Sannan again kenan kaga iyayen mace ba kallafa musu wannan ba, amma a babin kyautatawa dan sun yi, ba ciwon dole ba ne. Wannan wani abu ne wanda yake ma'aruf, ba wani matsala. Sannan mu kuma kada mu ji cewa sharaɗi ne. Ku gane, duk galibin abin da yake na matsala a cikin aure da bidiyoyin nan, abin da yake bata shine mashe shi zama sharaɗi. Akwatunan da ake ta yawan magana ɗin nan ko, bari ku ji, asali shari'a bata kallafa wa miji kan ka auri mace ka yi mata wannan abubuwan ba, a ce dole sai ka yi, babu wannan. Amma a daɗin rai mace sai ka yi tanajin wani abu sai ka ajiye, ko ma a'a kila ka bayar tun tana gidan. Su iyayenta ya kamata su fahimci cewa ba fa shari'a ba ce fa ce mai yi. Iyaye su fahimci wannan akwatuna da ake yi shari'a ba ta ce ba. Ko da wasu malamai suna kakkara abun, suna yin bayani a babun ya kamata ko kuma a babun ɗabi'an wasu mazan da in mace in ta shigo gida ba a mata komai. A'a, ni kuma ina ganin wannan bai kamata ya zama hujja ba. In dai mutum ya san ba zai iya wa matarsa abin da ya dace ba in ta shigo gidan, to kan ma ya auren. Ina fata mun gane. In dai ka san zaka cutar da iyali, zaka ajiye ta ba cin ba abinci mai kyau, ba sutura, ba kaza ba kaza, to kawai ka hakura, baka isa aure ba. Ka dai isa kwanciya da mace ko, amma baka isa aure ba. To ka kai ka samu matsala, sai ka ta azumi, kana shan lemon tsami da Lipton. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata mu sani, yan uwa, da haka magana akan akwatuna da wane ne, matarka zaka iya in kantin Kwari zaka ɗauko ka jera mata kayayyaki iri-iri, ka kintse a gida don iyalinka, ya halatta, matuƙar ba takura a ciki kuma sanan dukiyar ta halarci. Amma a ce sharaɗi sai ka kawo akwati kaza, ai ba mu ga kaza ba, kaza dozin, mu gidan nan komai dozin ake in jiwa wa ya sa ku, wa ya sharɗanta muku wannan abin da kuke? Shin mustahabi ne shi, wajibi ne, ko sunna ne, ko kaza ne? Ba shi da wani muhalli. A'a, samun wuri ne da samun dama da aka yi a tarihin al'adar Bahaushe don a kece reni da irin nuna ƙashin arzikin nan. Attajirai suka fara wannan abin a wani lokaci can a tarihi, kamar da malaman adabin wasu suke. Da haka daga fara irin kai wannan kaya, da haka sai aka fara kuma ainihin wato sai aka fara nuna cewa ai wannan abin ai ya kamata, ai wance ita ma tunda an kawo mata mun ga irin nata, to kai ma ya kamata kai ma a kawo abu kaza. Kaga an fara competition kenan. Ya da kanwa sun yi aure, ɗaya ta aure attajiri, ɗaya kuma ba attajiri ba ne. Shi attajirin ya kawo wasu abubuwa na kecere ne dan ya nuna duk cewa fa da gaske yake cewa yana son ta. Saboda shi Bahaushe wajen yi wa mace kyauta, to a asali shi na nuna bajinta da kuma nuna fa da gaske yake zai aure ta, kuma da gaske ne in ya aure ta zai iya riƙe ta. Shi ne yake nuna wani ƙarfin arziki tun daga nesa. Saitawa yake yi, flashing yake, yana musu fitila ne cewa fa zan iya, I can do it. Na fatan kun fahimta. Ka san Bahaushe in ya so cika baki ya ce haba haba, mace ƙwaya ɗan ai ko da kwai na ciyar da ita. Ka ji ko da kwai, sai ta shigo gidan zai nemi kwan ya rasa, ƙwaya ɗaya ma zai nema ya rasa na ga sai shi kai bai ci kwai ba saboda ya shiga wani voicemail. Rayuwa ba haka take ba, ba a ciyar da mace da kwai malam. A da shi dai in yi samu wata, amma dai ai wannan cika bakin ba a yi. Amma abin da muke cewa shine Bahaushe a wancan lokacin dan ya nuna dattaku da kula da cewa zai iya, shi yasa yake sa irin wannan abubuwan na alfahari. To don haka to su kuma iyayen mu a wancan lokaci sai suka mai da shi standing order kawai, sai aka mai da shi doka. Privilege ne, amma sai aka mai da shi right. Kun gane maganar? So akwai bambanci ko tsakanin privilege kuma da right. Wancan samun dama ne, wannan kuma a'a, kawai sai aka mai da shi sharadi, ya zama doka, an buga ma guduma a majalisa, ya zama doka. Da haka da zarar an kawo kaya sai a ce ai bai kai irin na wanta ba. Ina fatan kun fahimta. To wannan ina daga cikin irin abin da ke faruwa. To kuskure ne gaskiya. Shi yasa an ka bibi tarihin al'adar ma za ka samu shi kanshi irin wannan kayan ma yana bambanta daga gida zuwa gida. Akwai inda in aka kawo musu jaka guda ɗaya ma sun yadda, ko ba bazaura bace, budurwa ce, sun yadda. Akwai wanda a'a, su jakan ma sai mai taya. Akwai wanda ƙwaya biyu in aka kawo shi ne za su yadda, wasu in aka kawo guda uku za su yadda. To duk waɗannan bai kamata su zama ababen sharaɗin yadda ba.
Abinda muke tattauna ke a daidai wannan bigiran. A'a, a ƙyale ango ya je ya ji da abin da shari'a ta ɗora mishi. Me shari'a ta ɗora mishi? Yanzu ba an ɗauki amana ba, an ɗora Muhammad. To yanzu gurin da ta zauna, Muhammad shi zai ba da shi. In a ce inda ta zauna, in a ce gurin zama, ai ba kango ake nufi ba, ko ba ka ba ne? Ba kango ake nufi ba, har da abin da za a zauna. In tabarma Allah ya hore wa Muhammad, in gadon kara ne, shikenan, haka za ta zo ta kwanta. Dama ita shi take so, ba kayan shi ba. Kun fahimci wannan ko? Yawa, wannan shine magana. Kuma aure ana gina shi ne dama akan wannan. Za a iya sa mata duk wani kayan gwalagwale da kayan kyale-kyale da gado ma, gadon ma irin oxygen bed. Kun san oxygen bed shine the most expensive bed yanzu a duniya, oxygen bed. Saboda haka kai ka shiga Google, ka Google ka ce oxygen bed, kawai za ka gansu kala kala. Mun gane ko? Oxygen bed dama mutum biyu aka taɓa samu sun yi shi a duniya, daga Queen Elizabeth sai Michael Jackson. Ina fatan mun gane. To amma yanzu ina jin sun yi shi da yawa. To saboda haka oxygen bed shine wanda ya fi kowanne ko? To in oxygen bed za a kawo mata, aka kawo mata, misali an kawo mata yau, sai gidan ya gobara, gobe wa zai ƙara kawo wani? Ina tambaye ku. To kenan ashe asalin samar da kayan cikin ɗaki miji ne. Misali yanzu Muhammad yana serving a Kogi State, sai ya deciding kawai inda yake aiki yake serving sun ba shi guri, sai ya ga shi zai tafi da matar shi. Bayan ya sallami kowa, yau gobe kowa ya kama gaban shi, jibi kawai sai shirya sai hanyar Okene ko Obajana. Haka shi da matar shi. Yanzu can katifar can da bokitin can da sponge case na wanka da waye da kayan kicin da waye, daga nan ne za a kuma yin oda a tura can, ko kuwa shi zai sanya zai yi? Na'am, kenan ku gane kayayyakin masarufi da kayayyakin amfani, duk wannan wahal da kai da ake yi, wani kayan kicin, kayan kaza, sai ga an tattaro kayan kicin, kayan dafa abinci, amma ba a tanaji abincin ba. Shi za shekaran jiya ina zuwa gidan shi, nace nuna mun sto, ina ne gurin aje kayan abinci, ina ne kicin? Na ga dining waye waye, na gan shi wani tangame mai an samu tile an yi waye. A'a, na ce wajen cin abincin da faɗi da yalwa, amma kuma ɗakin aje abincin fa ɗan tsufu kai, ban yarda da wannan ba. Ni na fi son in ga rumbu ƙato, ina fata mun gane, ko da kwano ɗaya ne zai rage a ciki, to madalla da wannan rumbu. Saboda me? Saboda galibi yanzu ƙarya ce yawa ne. Yanzu a birane, ko kun san cewa an fi kashe kuɗi a wajen kayan kicin fiye da akwatin ma da ake magana? Kayan kicin fa, kayan kicin akwai yarinyar da an kashe mata miliyan 10. Malam, set ɗin wuƙaƙe ne na gani, set ɗin wuƙaƙe malam, wani mai kamar lauje da wani mai kaman wani mai kaman zarto, wani mai kaman kaza, wani kayan cin abinci ne. Cokula ko malam, set set iri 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 iri. Wani abincin ma ba irin abincin da za a ci da shi ma a Najeriya, sai an jira abincin ya zo. Amma an zo da kayan cin abincin a nan, wai daga Dubai ake zuwa da shi. Ka ɗauko kayan cin abincin ƙasashen Dubai ka kawo shi Najeriya don dai alfahari kawai da ke cire ne. Ƙarshe haka za ta zo tana sai da su ɗaya bayan ɗaya a banza, tana cin awara da kuɗin. Shi ma duk bid'a ne wannan. Yana daga cikin abin da kamata mu sani. An nuna mun lokaci yayi, amma dai bari mu karkare da abin da muke so da Allah shine mu daina wahal da kanmu. Don haka wajen al'amarin auratayya, wajen kayayyaki ɗin nan da abubuwa na kaza, a daina karanta miji tun a lokacin farko. Miji yana yin ƙoƙari ya samar da wurin zama da abin ciki, mun gane ko, da abubuwan da za a rayu da shi, to a jinjina masa, kar a ƙure shi. Ba a so, ba daidai ba ne, ba sunna ba ne a ƙure miji. Sai an ga ya ce, sai ya ce wayyo Allah, sai an tambaye shi abu kaza ranar biki kuma a ci damunsa, a kawo kaza, ba kaza, za a yi kaza. Kuskure ne wannan. Biki a sunna ana yin shi ne da abin da ya samu. Duk abin da ba a samu ba, wanda zai ba da gudunmawa ya bayar, wanda ma bai da hali kawai ya addu'a, a yi amfani da abin da ya samu. Ina fatan kun fahimta. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ɗauki wani biki ta kamba ma shi irin yadda mun muke ba, har ai wuni ɗaya, wuni biyu, wuni kaza, wuni kaza, yan mintoci ne kawai ake tashi. Zamanin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wani kwana a tare a ta kaya kayan biki, ba a wannan.
Kuna ina sai a ɗaura aure, ana kan tafiya ma, an tafi yaƙi, a hanya ma sai a ɗaura aure. To haka wani kaya za a yi. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Dan Allah, zan rufe da wata nasiha guda ɗaya ga shi ango da ma sauran angwaye. Kun ga angwayenmu na wannan zamani, to da Allah ku dinga kula da wani abu. Abu na farko, ku tuna tsalle ɗaya ake faɗawa rijiya, amma a yi dubu ba a fito ba. Kun ga yanzu an shigo gidan aure, Malam Muhammad, to babban abin da ake buƙata shine sai kuna da haƙuri. Akwai wani abin da ku maza ba ku ma san iyayenku maza suna haƙuri da iyayenku mata ba, sai ran da ku shiga gidan auren. A nan ne sai ka ce, "Kai, ashe babana yana da haƙuri." Saboda akwai abubuwan da sai ka rasa ma wai me za ka yi ne, wani mataki za ka ɗauka ne. An ƙure ma, an tsiya maka da ruwan haddanka gaba ɗaya, ka rasa yadda za ka yi. To wallahi aure kenan. Akwai kuma da za ka ji nishaɗi, ka ji daɗi, kai komai, sai ka ci ka ina ma wani abin ya ɗore, amma ba zai ɗore ba, dole sai ka ga akasi. To ku tattali wannan lokacin, amma ku tattali haƙuri, shine maganinsa. Duk iya inda abu ya kai ya komo, ku dinga tuna wannan ranar na auren soyayya da kuka yi. Matarka ko da ta yi wani laifi, in dai ba fasikanci ba ne, ba shirka ba ne, wa'annan abubuwan guda biyu, ina fatan mun gane, ko ta ci mutuncin iyayenka, na uku kenan. To duk wani abu kai ƙoƙari, kai haƙuri, kai adjusting, kai training ɗinta. Ina fatan mun gane, kai training ɗinta. In ba ta karɓi training ɗinka ba, sata a makaranta ko haɗa ta da wani a cikin aminanka wanda su suna da ƙwarewa a iya isar da manufa, su saita mata hankali, su yi mata nasiha. Mace galibi takan karɓi nasiha daga waninka fiye da naka, ko da kai kafi wannan ilimi ko ka fi shi wani sanayya ko wani kaza, amma shi ƙila sai tafi amsan nashi, dan shi bai riƙe da wannan mukamin miji. Saboda shi miji ai ana ganin wannan ai tare muke, na gida ne. Ina fatan kun fahimta. Ko duk abin da zaka faɗa, wayo zaka mata kawai don maslaha kanka ne, don ka ji daɗin control ɗinta ne. Duk da fa control ɗin fa haƙƙinka ne, kuma dole ne, kuma dole ta bi, kai ne shugabanta. Haka abin yake, dole. Ba kuma za a zauna lafiya ba sai an tafi a haka. Wannan shine maganar gaskiya, the hard way and the only way kenan. Dole ce da kai shugabanta ne, kuma dole in ba a tafi a haka ba, rayuwa ba ce daɗi ba, dan ba a sarki biyu a gari ɗaya. Ba kuna kallo ga dai Kano ne, hawa ta kiwa, ko ba haka ba ne? Ai gajeren misali ne. Hawa, ai hawan Daushe kawai, ai hawan waye, duk ya kiwa, saboda sarakuna biyu ne, ba zai yiwu ba. To ina daga cikin abin da ya kamata mu sani da Allah, ango da sauran angwaye, to da Allah ku sai kun tanaji haƙuri, sai kun zanto kuma kuna kai hankalinku nesa. Ku dinga tuna auren nan, wahalar da ku sha, nawa ka kashe, wuyar da ka sha. Yanzu tun lokacin da yaran nan ifara bulo, wai bulo ya turo mu a waya, sai ne dariya, sai ce ya saka wa kenan. In ce to ba zai gane lissafin na gaba. Ina fatan kun fahimta. To wato ina daga cikin abin da ya kamata ku sani, cikin aure akwai training da yawa, musamman idan kai abubuwa da kanka. To a nan ne za ka samu karatu mai yawa. To don haka daga nan ka tuna wannan wahalar, kada ka kuskura wani abu ɗan ƙanƙani ka ce za ka rabu da ita. In ba ka wani sabon wahalan za ka yi. Dole ka yi haƙuri, inda ka baro da nisa, inda kuma za a insha Allah ɗan ƙarishi ne. Saboda haka abin da nake fata shine, da Allah sauran mazaje za mu koyi wannan abu, mu zanto masu tattalin iyalinmu, masu haƙuri da su, masu kuma kai hankali nesa idan sun ɓata mana rai. Kada mu yi gaggawa. Ko da da mace ka ce je ki gidanku, kada ya fito daga bakinka. Gara ita ce ta fushin ma ta je, ba kai ka kore ta ba. To in ya so daga nan sai a san ina bakin zaren yake. Amma kar mu kuskura mu zanto masu cin mutuncin mata, ko zagin su, ko korarsu, ko aibanta su. Albashi ma in Allah ya kaddara ita mareniya ce, ma'ana ba ta da mahaifi, mahaifinta ya rasu, wannan yana da kyau a ƙara kallon wannan raunin, a ƙara kai ka zame mata uba. Ko wani abu in ta yi tunani ta fashe da kuka, ka dinga tuna wannan maraicin take tunawa. Kai sai kai ƙoƙari ka tsayu a matsayin kai ne uba. Ko sha'ani za su yi, ba ta da gudunmawar da ta kai, tana ganin inda babanta na nan za ta yi ce shawara da shi, ko akwai wani abu da za ta iya samu na tallafi a wurinsa. Kai ka tsaya a wannan matsayin.
Kada ka zama mai ƙididdiga. Shinkafa ma sai an ƙirga gwangwani nawa, a'a, magi ma sai an ɗaya, biyu, a'a, unguwan, a'a, ɗan ƙaro ɗaya, a'a, wannan dai to balan ɓalla miki rabi magi ki kusa biyu da rabi, a ce biyu da rabi he, a'a, haba dan Allah, dan Allah kana zama wannan. Yawa, manja sai an auna, a'a, murfi nawa, a FPC da kaza, haba dan Allah, wannan irin rayuwa ne. In ka zanto mai kuntatawa iyalinka a haka, wallahi kai ma sai Allah sai ya kuntata maka. Mun gane? In dai kaga tana da almubazzaranci ne, sai ka koya mata, ka nuna mata ga yadda abu yake, ga yadda abu yake. Kun fahimci wannan? Koya mata. Su kuma galibi ne a mu'amala ake koya musu. Allah ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa. Wata ne ce in kaga iyalinka in bata fahimci training din ba, an dafa abinci, an yi kaza, an yi kaza, sai kawayenta suka zo, kawayen ma da ba ma can can ba, sai ta ɗebi abincinka ta bayar. Kana dawa sai ce ai an yi baki, wallahi abincin naka yau. Yace ba komai, ƙyale ta, ka koya mata hankali. Da ya ce fita je ka siyo tsiranka ko kazarka ban ƙarya, yawwa, ka siyo lemanka mai sanyi da ruwa mai sanyi. Yace ka zo da shi gida. Yace kana zuwa ka kira ta, ta kawo plate, ka sa ta yayyaga. In ta yayyaga shi, yawa, sai ka ce sai kunna mata TV ko ma gefe kalla. Dan haka kuna fira kana yi, sai ka gama tsaf, ka bar kasusuwan, ka ɗauko maltina ka sha. In ce ka ɗauko ruwan sanyi na zai kora, ka ce nan naɗe yan takardun nan ki je ki zubar. Ya ce kawai kalmar ƙarshe da aka fito kawai, in an kuma ni ma zan kuma, shikenan. To ba za a ƙara ba da abincinka ba, insha Allah ba za a ƙara ba da abincinka ba. Na ba ta fahimta. So aka akwai wani abun da mata, yawa, a aikace ne za ka yi musu a aikace. Kun fahimta? Yawa. Sannan da Allah waya ɗin nan a kiyaye ta, Muhammad. Waya wannan da kuganta tana haɗa aure ko to, amma ta fi kashe auren kuma da yawa. Tana kashe aure da yawa, tana buɗe ƙofar zargi. Ina fatan kun fahimta. Tana buɗe ƙofar zargi. Kowa ya sanya da zai program iyalin shi a game da alaƙa su da waya. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma mata in dai suna da hankali, idan mijinsu yana da tsantseni akan waya, to yi baya son i zarge su ne. Mace kuma in dai kiga mijinki baya son i zarge ki, to yana son ki ne. Amma mijin da baya son ki, to shi zai ƙyale ki ta abin da kika dama. In za ki fita ma ki ta fita kawai, kina ta zuwa ko ina. Mace idan tana da hankali, mijin da ke yawan cewa da kin tambayi anguwa jeki jeki, to alama cewa ya fara fagajiya da ke ne. Na sha faɗin wannan abu. Su ma mata ina tambaye su, ko sulhu muka zo yi, na tambayi mata na ce yanzu in tambaye ki, ga mazaje ne guda biyu, kowa da matan shi. Wannan in ta tambayi anguwa zan je in kwana biyu, kwana ɗaya, biyu, sai ce a'a, ba ma za ki ba. Da ƙyar za a yadda ta je ta yi awa 1 ko awa 2. Wannan kuma ita in ta ce zan kwana 7, sai ce ki ƙara wani bakwai, sai bayan sati 2 zan zo in ɗauke ki, ko kuma zan turo miki kuɗi ki dawo. In tambaye ki, da wannan da wannan wa yake son matan shi? Sai ce wannan mai matsewa. Ina fatan mun gane. In ce to kin ga kenan ya kamata ku gaya ma kanku gaskiya. Kuma a lokacin ta zo tana faɗa akan wai ba ƙyale kawai tana yawan zuwa anguwa dan ta dan biya wani guri. A'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma a yau mata su isu ma suna da ƙungiyoyi na ɓata matan mutane. Shine wannan abin da zan ɗan rufe, zan ƙara jan hankalin ango. Akwai sauran abubuwan da sai na zo gidan da kai da ita zan gaya muku, ba zan faɗa a nan ba. Saboda haka tsakani da Allah akwai ƙungiyoyi na 'yan mata da zawarawa a garin nan, ba ma a nesa ba. Duk inda aka yi sabon aure sai sun je sun ɓata shi, ko kuma zai su samu alaƙa da yarinyar, ko su je su karɓi namban wayarta. A gaya ma amarya tun yanzu, duk ta hatta nan ya tashi kan wani ya karɓi nambar ta, kuma a canza mata layi, a programming ɗin wayarta. Suna nan sun haɗa ƙungiya a garin nan, har inda suke mitin wallahi an gaya mana, har inda suke mitin an gaya mana, da ɓangaren 'yan shaye-shaye, da ɓangaren 'yan maɗigo, da ɓangaren kuma wanda suke ziga amari, ana ɗiban su 'yan mata ga su sabbin aure, ana kai su hotel hotel, ana fasikanci da su. Har hotel hotel ɗin an nuna mu wasu a GRA Zaria, a cikin rukunin hotels ɗin nan na GRA.
Kusa da Almadina, ina fatan akwai wani hotel yana shi ma, suna nan da yawa a gurin. An nuna mu wani a ciki precisely. Akwai wanda masu sana'a a garin nan, masu dan samun kuɗaɗen nan, suna haɗa, suna conniving da wasu, suna da kawalai mata. Duk inda ai sabon aure sai sun je sun ga yarinya, sun ga irin kalanta da dirinta da waye da hotunanta, irin hotunan pre-wedding pics nan. Duk ana ake gagganowa, ake ɗaiɗaibuwa, sai a dudduba, ana duba gallery guda suke buɗewa. Wannan mata wani kenan wanda wani aura, ga ma hoton ku nan kai da ita a pre-wedding pics. Sai a dube ta, a analyzing ɗinta, a ce wannan za ta yi. To ta wata hanya za a bi? Tana da kawawanci, tana da kaza, wa wanci, a akwai number ta aure kaza, akwai aure kaza. Dan Allah mu kiyaye, kun ji ko? Muna wani zamani mai hadari, saboda haka mu kula. Saboda haka in Allah ta'ala ya taimake mu muka kiyaye wa'annan abubuwa, to insha Allah za ku ga auraraki mu suna albarka. Sannan kuma za ku ga abubuwan mu da yawa suna zuwa cikin tsari. Za ga ƴaƴayenmu da muke haifa, za ga sun taso cikin tsari kuma cikin haske da kuma imani da kuma ƙauna. Yawa, amma dole ne ka sani cewa za ka fuskanci ƙalubale. Ƙalubalen nan na talauci, ƙalubale ne na rashin fahimta, ko wasu surukanka, ko da wasu a cikin 'yan uwanta ko iyayenta ba su fahimce ka ba, za su fahimce ka nan gaba. Kai dai riƙe yarsu da amana, kar ka wulaƙanta ta saboda 'yan uwanta, ko 'yan uwanta dan sun maka wani wulakanci ko wani ɓacin rai ka ce za ka fanke a kanta. Kuskure ne wannan. Addinin Musulunci ya koya mana wala taziru waziratun wizra ukhra, ba a kama wani rai da laifin wani rai. Da kar ka huce a kanta don wasu 'yan uwanta sun maka. Ai tunda maka aure ta shikenan, kuma sai a zubar da makamai. Kun fahimci wannan ko? Kai nasara. Saboda haka Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aure. Lokacin da aka ɗiba mun dama awa 1 ne, kuma ga shi hana ɗan ƙara da wasu 'yan mintoci kaɗan. Allah ta'ala ya yafe mun nima. Saboda haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bishin kuɗa ne. Wallahi ma ko buɗe shafin farko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala Allah ya saka da alkhairi. Ala shi waɗannan duka shimfiɗa ne. Bai ma buɗe littafin an fara karatun ba. Amma sai dai dama malam ya ma ango alƙawari, ya ce sauran karatu sai ya zo gida. So limisli hadha falyamal al-amilun, wanda suke son jin saƙon sun mana abu na wani sai a shirya. Kana so ma ka ji saƙon bana, sai ka shirya gidan sai ya zo gida. Allah ya zaba da shi. A za ji dan miliyan jimala to alaika da kai zaka ji da aiki. Allah ya saka malam da alkhairi. Zaman malam nan dama malam ya faɗa karatun ba karatu ba ne irin yadda a saba karatu akan abin da ya shafi aure, a zo a karanta falala aure, a kwadatar da mu akan aure, a nuna maka hanin da shari'a ta akan zama ba aure ko na makamancin haka, ita jan ayoyi da hadisai. So ibarat ma ne ta kawowa wanda ya kamata mu lura da su, saboda ana magana akan sunna ne da bid'a, kishiya ce da kishiya, ba su haɗuwa a guri guda. So shi sa a zantattukan malam kwata-kwata ayoyi guda huɗu ne suka faɗo a bakin malam lokacin wannan karatun, a yi abin da ne saurara. A hadisai ko tun da dama ana maganar sunna ne, so malam wasu abubuwan in ya zo gaba sai dai mana share fage da hadisi, ya kawo hadisin da Hausa ba tare da ya kawo larabcin ba, saboda saƙon da ake so ya isa ana magana da Hausawa ne. So shi ko Bahaushe in kana so ya fahimci sakonka, kar ka zo gaban Hausawa ka kama turanci, wani sai ya tsaki, kuma ya iya turancin kila ma fi ka iyawa, sai ce ka ji wani da gwalangwaso shirme, sai je ta yi. Amma in kana so a fahimce ka, in ka zo cikin al'umma sai kalli menene mafi yaren da al'umma suka fahimta. Idan kai musu amfani da saƙon, sai saƙon ya je da ya kamata. So shi sa galibin abubuwan da mala ya kawo na ayoyi ko hadisan, mala ya kawo su ne da Hausa, bai ma ja bakin ba bare a fassara su. Sannan abubuwa ko na hikima da Abu Nawara zai zo na ya kalli bidiyon nan da kyau bayan mala ya gama. Mala ya yi awa 1 da minti 15 yana karatu. Na za a zauna akwai abubuwan da inda za a yanka su a ce ababen lura ne, irin wannan ɗan abin da 'yan TikTok ke farin ciki wajen ganin sa, minti 1, minti 2, minti 3. Abu Nawara za ka sami yanka alal akalla kusan guda 91 gaɓoɓi masu kyau wanda za a yanka. Na kan ga guda 50 a TikTok mafi karanci, waɗanda za a iya amfana da su, kuma ilimi ne wanda za a karu. Mana ya ɗauko abubuwan yana gwamawa da abin da ya faru da abin da yake faruwa da abin da ya tabbata a sunna da abin da kuma bid'a ne da abin da wahal da kanmu muke a aure, shari'a ma ba ta san da shi ba. Malam yana cewa mu ne za mu gyara, sai in kalli Abu Nawara ga sai yaushe Abu Nawara zai gyara ko. Amma dai malam yana maganar mu za mu gyara, bi ma'ana wannan al'ummar da muke ciki a yau, waɗanda suke halatta irin wannan wuraren karatu, idan an ce maka ga yadda sunna ta, ka yadda, sai ka kalli zarfin zaman da makanan da kake a ciki, ta ya za ka gyara, wace irin gudunmuwa za ka ba da wajen ganin an gyara wannan abu. Allah ya saka malam da alkhairi. Idan malam zai wa'azi, Akwai wata ɗabi'a da malam yake da ita, ɗauko kissa ya gwama ta da abin da ake so ka fahimta na karatu. Malam ya kawo kissoshi alal haƙar sun kai guda 14, wanda kissoshin da malam ya kawo guda 14 sun tamun da wasu kissoshi guda uku. A kissar da malam ya kawo ta farko, malam akwai wata kissa da ya kawo ta kasancewar ɗa ya zama mutumin kirki sama da ubansa. Yana iya zama ɗa ya zama mutumin kirki, ya zo da wata buƙata kila wurin uban, kila uban ya tinkire ya nuna wannan abin ba haka ba. Wannan gabar sai tana min da wata kissa na wani ɗa a Zari da wani malamin mai ke mamu labari, yake cewa akwai wani ɗa limami ne a masallacin anguwarsu, amma baban shi kuma duk tambelen anguwa ya riga ya gama. A anguwar tambele an san shi tambaɗaɗɗe ne, amma sai aka samu rashin sa'a, ko in ce a samu sa'a, ɗan shi ya zama liman. Zaman ɗansa liman bayan ya zama hafiz alqur'ani sai ya sa uban ya natsu, ya koma ya tattare ya zauna guri guda. Da uban ya tattare koma ya zauna guri guda, sai ya kasance duk wani abu na rashin da'a baya aikatawa. Ɗan nan sai aka yi gabar da ya isa aure, yana so ya aure, sai ya zo gurin baban: "To baba, na samu a gidan wani, ina so a je a tambayin." Baban ya ce ba za ka aure ta ba. Ya ce ba zan aure ta ba. Ce ka nemi wata. So ɗa ne wanda ya yi karatu kuma limami, ya tabbatar da cewa baban shi kuma ba mutumin banza ba ne yanzu, amma dai baban ya ce ba za ka aure ta ba, nemo wata. Ba buƙatar kai jaya da mahaifinka, kila akwai abin da ya gani wanda kila in ya faɗa maka sai ka kasa bacci. Ɗan nan ya ƙara nemo ta a bayan layi, baban ya ce ita ba za ka aura ba, ya ce ka nemo ta. Ya ƙara komawa gefen dama a layin, ya ƙara nemo ta, baban ya ce ba za ka aura ba. Sai da ya nemi mata biyar a cikin anguwar ko a yankin inda yake rayuwa, amma baban shi yana cewa ba zai aura ba. Sai ya koma ya samu mamansu. Farko tukunna ya samu baban, ya ce baba, ni na kasa gane inda ka dosa. Na ɗauko aure wuri kaza ka ce ba zan aura ba, na ɗauko wuri kaza ka ce ba zan aura ba. Sai ce me ke faruwa ne? Sai ce to zo na zan baka wata amana guda ɗaya, amma ina son wannan abin ya zama daga ni sai kai kaka gaya wa kowa. Ya ce ina jin ka. Ya ce gida kaza da ka nemo yarinya kaza na ce ba za ka aura ba, da gida kaza da gida kaza, duk wannan gidajen guda biyar da ka nema aure, ba gidan da ban yi zina da matar gidan ba, in ji uba. Ya ce daga kanwarka sai yayarka sai kuma wacce dai babu aure a tsakaninku, ta iya yiwa kila ya ta ce ba ni ban sani ba. Na haka shi sa nake hana ka aure dan kada ka je ka auro abin da musulunci ya haramta maka. Bi ma'ana tashi fahimta. Sai kuma gurin mama, hankali ya tashi. Maman ta gan shi ya rame ya kanjale, hankalin shi a tashe, baban shi ya bashi waɗannan labaran. Sai yake ce uwar shi ya rasa gano me yasa kaza kaza da sauransu. Uwar ta ce kai, wai me ke damun ka ne ka na ci abinci an kwana biyu? Sai ce to wallahi baba da ya bashi wani labari, wata amana. Kun san duk sanda baka amana, idan amana ta tsallake tsakaninka da wanda ya gaya maka, to ta tashi daga amana, ta tashi daga sirri. Sai ya ba maman labari, kin ji, kin ji, kin ji. Ta ce wannan abin shi ke damun ka? Ta ce wannan abin ya daina damun ka, shi ma din ba shi ba ne mahaifinka. Babban tashin hankali wallahi a nan Zaria. Ya ce ai ta ce kai dai ba a tone tone ne, shi ma din ba shi ba ne mahaifinka. Me nake so nuna mana shine ku kalli abin. Dan ya zama mutumin kirki, amma duk da haka wancan cutarwar ta biyo shi, daga shi ba shi da lafiya a gurin Allah, kuma ba ruwan Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A gaggauce kissa ta biyu, akwai kissar da malam yi akan abin da ya shafi matashi yana iya isa saduwa ma bai isa aure ba. Za ka samu ne ta karambani, shi aure zai ɗauko aure ta ai ta rigima a gidansu, a ce ka kawo sadaki, sai kawo 50,000 kuɗin flashi, wai a je a yi flashi. Da yawan samari wallahi haka ake tsintar kai. Shi ma na tuna wani labari da malam mai shago ya babu, yake cewa akwai wani matashi ya taso yana jarabar son aure. Iyaye suka ce in ba za ka aure ba ka isa ba. Ya dage, ahlus sunna ne wal jama'a, shi aure zai yi. Baban ya ce in a ba hankali, ce a shi ne ce ta kula da shi. Da ya auren nan a kawo gara ce malam yana zuwa ya waye gari, kamar yadda malam ya faɗa, masu cewa za su iya cire shi da wannan. Da haka da yawa ya ga an kawo gara. Kun san dama samari yanzu ma ba a kawo gara kamar yadda malam ya faɗa. An kawo ga jarkan mai, ga jarkan manja, jarkan man gyaɗa, buhun shinkafa, taliya, duk ya gamsa a gaban shi, ikon Allah. Amma babu duk wannan alheran, babu duk ana amfana da su, mu kuma ana so abin da ruwa wannan alheran. Ya shiga ɗakin ya tare da amarya ya ce aha, wallahi baba wai suke mana kawai shi kenan sai hana ma aure, wallahi ba zai yi ba. Sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, an shiga wata na uku, gara ta ƙare fes. Ya fito ya tafi kasuwa, ya wafa, ya wafa, da ƙyar ya samu abin da za a ci. Rana ta biyu da ya je ya wafa, ya wafa, abincin da za a iya ci safe da dare iya samuwa, babu na rana. A kwana na uku da ya fita ba a samu komai ba, sai dawo ƙofar gida ya tagumi. Ya ce yana tsaune yana tagumin nan, sai wani ɗan ango ya ce, ɗan akuya ya ce me? Ya ka ji ɗan banza, wallahi ka ba hankali kana ihu, kada ka sake baban ka gaya magana ka kiji, ka je ka aure baban ka yana kai, ka ba hankali ka ga baban ka yana kai. Wala sai abin ya ban dariya. Shi lokacin da uban ke gaya mai ka ba hankali a lallaba, yana ɗauka cewa bakin ciki ake mai da hasada, amma da gaba ta zo fa Ya gane karatun. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ban sani ba kila ko akwai gabar tambaya, amma ni dai zan fara yin tambaya. Akwai wani abu da ya faru da zan son tambayi malam kafin ba mahalarta wannan taron dama su yi tambaya, kuma a kira an goyi jawabin godiya. Kar makalla, akwai wani abu da ya faru a garin nan a Government Secondary School Ikara na wasu samari. Ka yi bayanin wali ne, sai abin ya dawo mu a rai da sadaki da sauransu. To an samu wasu tawaga na wasu samari a nan dai Ikara, wani abu da ya faru a shekarar a ba shekarar bara da suka gama secondary school, shi da an samu namiji da mace da aka ɗaura aure a dai amir din ne ya ɗaura aure, an samu waliyinta da waliyin shi aka ɗaura wannan aure, amma wadda da sunan wasa aiki. Na haka bayan ɗaura wannan aure, rigima ta rigima, aka zo aka yi ƙara wurin yan Hisba. Yan Hisba su nemi liman, amir kenan, aka ce liman ya tsallake ya gudu. A nemi waliyai, su waliyai an ce da sun gudu. Da haka daga baya aka ce shi wanda shi kanshi wanda aka yi auren da shi wannan aure na wasa, shi ma ya tafi a wani yanki na ƙasar nan, ya bar gari. So daga baya bayan ya dawo, yan Hizba su gayyace shi. To al'umma sun ta zuwa suna tambaya, wannan auren dai an faɗa annabi ya ce abubuwa guda uku babu wasa a cikin su, gasken su gaske ne, wasan su ma gaske ne. Aka ce akwai aure, akwai saki, akwai yanci. To wai shi yanzu wannan auren da kulla, malam, duk da an kawo waɗancan criteria, ita ta ce ko kuma su sun ce dai an ɗaura aure amma dai nishaɗi aka yi da wasa, kuma daga baya sun dawo suna so a tabbatar musu saboda wancan hadisi. Ya ingancin wannan auren? Sadakin mana 250 ne, naira 250.
Okay, no.
Sadakin lafiya.
No.
250.
To, no. Na gane.
Wallahi 250.
To, to, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ba abin dariya ba ne, abin bakin ciki ne ƙwarai da gaske. Kuma na so da ka ɗan saka sunan makarantar, amma kai ka faɗa ne saboda tabbatar da isnadin maganar. Kana ɗauka molanka ne, ko wanda suka san magana za su san cewa lalle ka hikaito maganar daidai. To amma na so da an ɗan saka saboda 'yan midiya. Wato wannan musibar da ka gani ba iya nan ba ne kawai take faruwa, tana faruwa a wurare daban-daban. Amma bari fara da bayani kamar haka. Abu na farko dai, aure kamar yadda muka yi maganarsa, mace tana buƙatar dole sai ta samu waliyi. Kuma muka ce waliyin nan dole ya zama babanta, dole ya zama wani baffanta, ma'ana yayyi ko kuma ƙannin uba ko 'yan uwanta na jini, ko wanda suke li'abbai ko li'ummai ko shaƙiƙai ne misali. Sannan muka ce ɗanta inda tijuwa ce zai iya zanto mata waliyi. Wa'annan duk suna daga ciki, kakanni za su iya zanto waliyai. To ban sani ba, ni ma tambayar da zan dawo da ita, su wa'annan ɗalibai masu gigiwan ɗaurin auren wasa, shin sun faɗo a ɗaya daga cikin rukunan nan ne? Shi mai ɗaura auren da mai ba da ita, awwalan dai mace dai ba ta aure da kanta. Da haka in ita ce ma ta yi wasan cewa na ba da kaina, kaga wannan bai bayi ba. Na biyu, idan wani ne a cikin su, shi amir ɗin, shi yana matsayin uba ne a gurinta, ko da irin ko kawunta ɗin nan ne ko wani abu. Kun san akan samu wannan arashin irin ƙannin iyaye ɗin nan, ƙananan yara, wani ma kai ka girme su, amma saboda su can an sami rabon auren haihuwa ana ta haifar su, za ga wasu kai ne ma kake gaya masa abin da ya kamata, kuma sun fito ne a matsayin iyaye a wurinka. Ana yin wannan. To saboda haka, shin wannan abin aka samu ai amfani da wannan damar? To in ai amfani da wannan damar ne, shi da yawun waye yi wannan? Kenan mu gane ita kanta wannan fatawar, tun da dama a babun wasa ta zo, to a wasan take. A babun gaske da shari'a take magana, abin da ya zo a nassi na cewa abubuwan nan guda uku ba a wasa da su: ba da aure, sakin aure da 'yantar da bawa. Mun gane abin da ake nufi shine wanda yake da alhakin ɗaura auren ko ba da auren shi ake magana akan shi. Yanzu uba kawai yana raha da kai, ko a matsayinka na ɗalibinsa ko.
Ko kuma a'a, ɗa a wajensa, ko kana masa aiki, ko wani abu dai, akwai alaƙa mai kyau tsakaninka da shi. Ka san akwai iyayen da ma za su dinga zolayen matasa. Akwai mutane masu raha cewa ne Abu Nawara har yanzu dai. Sai Abu Nawara ya ce, To ai kun hana ni Alaji." Ya ce, "A haba, to wa kake so?" A ita dai wannan din dai. Sai ambaci suna, sai ce, "To na baka, in dai kana so ni ko kuwa na baka." To ta bayu, ta bayu. Ina fatan kun fahimta, ta bayu. Shi abin da shari'a take nufi kenan, wanda yake muhallin badawa shi ake magana. In yi wasan bayarwa, to bayarwan ya bayu. Wanda yake muhallin sakin auren, miji kenan, ina fata mun gane, idan yi wasan saki, to sakin fa ya saku. Wanda yake muhallin yantar da bawan ko baiwar, ya ce ya yantar da wasa, to ta yantu ko ya yantu. Ina fatan ku fahimta. Wannan shine abin da ake nufi gaskiya. Amma maganan wasu 'yan gangan, ni abin da ya faɗo min, ni kuma inda na hara ban kalli abin ta wannan janibin ba, don ba su haɗu ba. Abin da nake kallo shine sharrin da 'yan Shi'a suke mana na auren mutu'a da suke yi, shine ya fara emanating. Ina son gaya muku wannan. Student ɗinmu da yawa a jami'ar, ba sai na faɗa ba, wallahi akwai yarinyar da 'ya'yanta biyu a jami'a, iyayenta ba sani ba. 'Ya'yanta biyu, iyayenta na gida ba sani ba. Can da Amir da Amira da waye da su ne can suke haɗuwa suke ɗaura aure. Sai ta shekara wajen nawa, cewa ta yi kawai, "Babu, ni ban dawo sai na gama." Shi kuma yana nan ya ta aika mata da kayan cefa ne. A yarinya ta tana son karatu, tana nursing, BSc nursing take, tana can tana kaza, medicine take, medicine, medicine. To can aka ɗaura aure, aka yi kaza, aka yi kaza. Wallahi muna halka ta Professor MK Yunus, Allah ya ƙara masa lafiya, aka jeho da wannan matsalar. Wallahi malam sai da ya zubar da hawaye, ce a jami'a tsakiyar musulmi, ya ce yanzu haka aka abin ya zo, 'yan mata suna ɗaura aure, ana ɗaura aure a jami'a. To wannan fa shine abin da ke faruwa. To da haka abin ya sako ne daga jami'a, ya sako secondary school. Kamar da cultism ake yin shi a jami'o'i, to yanzu ya sako har secondary school, har primary school a wasu wurare. A nan Zaria har primary school cultism. Wannan kunji ni inda na kalla kenan. Da haka wannan ba maganan auren wasa aka yi ba, auren mutu'a ne. Kuma a bincika, kuma kaji kuɗin tara ma ya bata 250, jaka da zobiya, kuɗin tara. Kai da jin wannan kasan da haka kun ga kenan wannan ya nuna kenan cewa mutane mu gane kanmu, mu kuma gaya wa kanmu gaskiya. Wai waye ce muka tukuna ekar wai in ba ta karatun boko ba, in ba ta kai secondary school ba, ka yi zunubi kai, sai Allah ya kona ka. Amma in ta zina tana wannan karatun, ko ta kai jami'a ta zina, sai an kona ka, sai an tambaye ka, sai an caje ka. To sai ka zaɓa na zaɓi hukuncin Allah ko kuwa burge mutane. Kuma ka ta wahal da kanka a yanzu, ka ce yaran sai sun gama kaza don su samu kaza, to wani abin da kake hankolan samu, to ba za a samu ba, saboda ba a yi yanzu. Yanzu yayin shi ya wuce. Na sha faɗin wannan abin tun shekaru wajen nan 20 da suka wuce. Na ce karatun boko a daina yin shi don aikin gwamnati. Aikin gwamnati nan, nan gaba sai an daina ba da albashin nan ba, sai an daina ba da albashin nan. Kuma duk abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba, ko ba za a yi ba, ko in ba a yi ba, ba abin da za a yi. Wala a rayuwar da muke kai kenan yanzu, duk abin da ya zo yana faruwa kawai sa'a ake samu, by chance ne kawai, amma ba wani abin da ke tafiya daidai. To ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. To menene kuma za a yi ta maimaita kuskure? Shi yin kuskure a karan farko ba shi ne laifi ba.
Maimaita kuskure ana sani shine laifi. Ka san yan baya can ga can sun yi, sun kura maleji, yara da yawa nawa suka lalace. Aikin nan ba samu yake ba. A garin nan akwai wanda ya gama digiri yau shekarar shi 20 da gama digiri, har yanzu bai samu aiki ba. Akwai wanda ya gama masters fiye da shekara 10 a garin nan, yana nan har yanzu ba aiki. To a yau za a gama PhD ma baka da aiki. Karatun da ya fi kowane tsada MBBS, nurse, a medicine. Za a gama medicine muna da su, sai dai su je chemist na abokansu wanda su yi ciwo, J ma ba S ma, J. Allah ya albarka a karatun shi, mutanen ƙauye suna ganin shi ne likita. Ya buɗe chemist har ya buɗe asibiti, sai dinga zuwa asibitin shi ƙarshen wuni na bashi 1,000, 1,500, yana godiya. Dan medicine yana zuwa yana attachment, shi ne shekarar 11 yana karatu. Amma wanda ya shekara 2, 3 ya yi diploma, shi ke bashi abinci. Ƙasar ko ba ta yi mai tsari ba, shi wannan likitan duk wannan wahalar karatun da wahalar admission da wahalar komai. Don haka wajibi ne mu san inda dare mana. Sau aka maganan ka riƙe yarinya, ka riƙe wane ne yarinya, kana ganin ƙirjinta ya fara bunƙasa, jikinta ya fara canzawa, ta fara wannan kaɗifurin, ta fara ɓata iyayenta mata rai, aure take so. Abin da za ka yi kawai ka setting nata akan training ta yadda za ta zama matar aure. Abin da ta kalata na karatu, in mijin yana da sha'awa, ya yarda da system ɗin da zai sata, to ta bar hannunka. Ko yanzu a busa ƙaho ka aurar da ita. Ina wata mun gane. Shi mijin sai ya ɗora daga inda aka tsaya in yana sha'awa. Duk basirar yarinya, kada ku kuskura ku yi wasa da nature na sha'awarta da bunƙasa jikinta. Kuma jikinta tunaninta zai iya canza a kowane lokaci. Yanzu iyayenta sun san da wannan magana na an ɗaura mata aure a makaranta? Waye ma zai yadda tukuna wannan labarin ya fita? Yanzu su yaran da suka gugudu, Allah ma dai kiyaye, in dukkan su ba wanda bai kwanta da ita ba, ko kila ba a zuba da ciki ba, ko kila ba a yi kaza ba, kila ba a yi kaza, tambayoyin da yawa. Me yasa su gudu? Su sun san bai yi ba. Kuma tana iya in a tsananta bincike za a bankaɗo wani abu ne. Wannan shine caution ɗin da nake yi da jan hankali, ba iyaye na nan yankin ba kawai, na ko ina ma. Yanzu 'yan Shi'a suna son bazama, sun sa da yara, sun sa yaransu da yawa a makarantu, sun kuma koya musu yadda za su dinga yin harkokin soyayya. A sai wa yarinya waya, ko tana da waya a dinga tura mata kati, su buɗe group. Mun gane ko? Su buɗe group. Shi sa ina ba iyaye shawara, ku daina yadda 'ya'yanku suna mallakan waya sai sun mallaki hankalinsu. Yaro sai ya san halal da haram, ya san menene laifi, menene lada. Mun gane ko? An buɗe masa littafi, ya san in yi ba daidai ba zai ja maka shi. Ɗora shi akan wannan tarbiyya sai yaro ya kai wannan. Amma yaro ya secondary school ya riƙe waya, ina magana haka, me zai yi? Shi yasa ilimin ma duk lalace, yara ba sa karatu da yawa. Nan gaba, nan da shekaru 50, 40, 50 masu zuwa, za a rasa malamai a bokon ma da arabin duka, saboda mai yawancin yaran duk masu karatun AI ne da browsing. To wannan shine kuskuren da muke ciki. Da haka wajibi ne gaskiya mu kula da wannan. Hukumomin makarantu, imma na private ko na gwamnati, dole sai an sa ido akan wannan abubuwan, irin wa'annan movement din da kuma ku dinga ba iyaye shawara akan su aure da yarinyar su. Da haka irin wannan dodewar tunanin da wasu malaman boko suke yi, wasu ga wajen za a aure da yarinya dan sun ji an ba da ita, wasu ga haƙun fa ake wa je a wa iyaye nasiha, ya za ku ba da ita, yarinya tana ƙoƙari, kanta na ja, au kanta na ja, ko kanta na ja, sai an je an janye ta a wani gurin kuma. A nan ko ba mai zuwa ya gaya maka kanta na ja. To an ɗirka mai yarinyar ka ciki, ta zama jakar gayu. Wannan fa shine halin fa da muke ciki, jama'a. Dan uwa a Taraba State yake gaya mana, yake cewa, ce malam, ce ni fa na kasa aure a garinmu. Yace me dalili? Ce malam, duk inda na je neman aure, ni dama ni ka'ida kwa ɗaya ni ce kawai, ni ina son in sami yarinya da ba taɓa zubar da ciki ba, ita zan aura. Kaji ya laluba, ya laluba, wala bai samu ba. Duk wata abincika kawai ta zubar da ciki, wannan so kaza, wannan so kaza, wannan so kaza. Ƴaƴan musulmin fa ake magana.
To kaga wannan irin abu ne. To mu ma nan gaba, nan gaba kaɗan, sai an zo nan gaba za ka nemi yarinya garanti grade ka rasa. To aikin na iyaye ne mu yanzu da muke raye. An daɗe ba a faɗa ba, a ta cewa wani tsanani ya cika tsananta wa 'ya'yan shi, ya cika kaza, ya tattara ko ina, ya hana sukuni, ya hana riƙe waya, ya hana kaza. Madalla da wannan tsananin. Kuma kai ma mai hankali, in dai kana hankali, kai namiji mai neman aure, to irin wannan gidajen nan ya kamata ka je. Nan ne ai preserving al'auran yara, clean virgins, ina wata mun gane. Amma ba kawai inda yara suke tambele, yara kawai su jagele, kawai su yi waje, je biki anyhow, je su kwana ma a can. Ha ba wannan irin rayuwa ne. Suna da sun san kowa, kowa ya san su, suna lambobin kowa a gari, kowa yana da lambar su. Ka zo ka aure yarinya, ashe ba matarka ba ne, matar ku ce. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne sai an tsawar tsaro sosai, ana kuma bi da addu'a, a yi abin da ya dace, a kuma bi da addu'a. Shi yasa ko yawan kawaye ka dinga ƙyale yarinya ka wai kowa ma ƙawarta ce, kuskure ne. Ko tana kawance da wanda suka fita tunani da shekaru, kuskure ne. Ko su dinga zuwa gida suna wuni, suna wuni a ɗaki, sai su koya mata lesbianism baka sani ba. Su dinga ma maɗigo da yarka, musamman in yarka tana ɗan kyan fasali. To ni abin da na fi kallo kenan, ƙungiya ce ta yara da 'yan Shi'a a cikinsu. Dama yana cikin manhajarsu a makarantarsu na Faudiya, sa wata Faudiya nan, mun gane ko, yana nan kan tsaunin nan, ba abin da ba sa koyar da su. A Zariya ma haka suna yin wannan. Ba gashi nan wasu 'yan mata 'yan TikTok 'yan Shi'a lokacin wannan yaƙin Iran ɗin suna ta fitowa suna iskanci ba, duk ba gansu ba, duk su ne fa, duk wannan abin suke yi. Har wata ta fito ma ta kafe kyamara tana bayani akan falalan mutu'a. Wasu ne malaman suna raddi, wai mutu'a na da falala. A lalle yana da falala. Kuma malaman Shi'an nan na Iran ma sun fito sun ce wannan mutu'an ba wani abu ne, bai da wahala. Yace ko na awa 1 zaka iya yi, a kulla aure na awa 1. To wa ya sani ko shi wa'annan yaran suka dinga yi? Allah ta'ala ya samu dace. Za mu takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, saboda lokaci na cinye tambayar gaba ɗaya ni kadai. Ango, sai a yi jawabin godiya a madadin, ko da ke kai da amarya zan ce ko? To a sai miƙa bai.
Ai canji ne.
A sai ya zauna?
Na gama na. Gashin duniya ke da shi.
Sai ka zauna. Ko da zai ka zauna? An ce sai ka zauna, ja mana wara. Sun masu tuba da umarni sai dole a bi su.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karan farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana, sannan kuma ya ba mu ikon halarta a wannan wuri mai albarka. Sannan karo na biyu muna ƙara jaddada godiya ga iyaye da malamai da abokanan arziki wanda suka yi ta ɗawainiya domin yiwuwar wannan abu, da fatan Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Sannan kuma muna ƙarin addu'a ga malam kamar yadda ya zo wannan wuri ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Sannan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ango mai capacity kenan, na ga yana zama a kujera, abokan ango sun ɗauko yoyi. Da wannan muke cewa subhanakallahumma.